إن الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين، ولا ينقصه جحود الجاحدين، ولا يغنيه شكر من شكر، ولا تفطره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، وميزه بالعقل وزينه بالإيمان، وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخاتم أنبيائه، وجاهد في الله حق جهاده، ثم تركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, barkamu da safiyar Alhamis, 20 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1443, 21 ga watan April, meladiya 2022. Muna roƙon Allah ta'ala ka sanya wa rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwarmu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi mana maganinsa. Halin da ƙasarmu take ciki na rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane da sauran fitintinu, Allah ka mana ƙarshensa. Allah ka yaye mana wannan musiba ba don halinmu ba. Allah, muna roƙonka ka gafarta mana abin da ya ja mana wannan fitina, sannan ka ba mu ikon barinsa. ‘Yan uwa masu girma, wannan yini da muke ciki shine yini na 20, watan yini na ƙarshe a cikin kwanuka 10 na tsakiya, waɗanda kwanuka 10n farko Allah yana rabon ya rahama, Allah ya sa mun dace. Waɗannan kwanuka 10 da suka kawo ƙarshe a yau, Allah na rabon gafara, Allah ka sa mun shiga cikin gafararka. Kwanukan ƙarshe kuma da rana ta faɗi, mun shiga 10n ƙarshe na Ramadan. Don haka daren da yake zuwa a yanzu bayan sallar magariba, bayan rana ta faɗi a yau, shine daren 21 ga watan Ramadan. Ɗaya daga cikin daruruwa da ake sa rai, ake sa tsammanin samun Lailatul Qadri, alladhi huwa khairun min alfi shahr. Ya Allah ka sa mu dace. Yan uwa masu girma, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yawaita ibada a Ramadan, amma idan 10n ƙarshe suka zo, Annabi yakan ƙara ɗaure maɗaure, yakan ƙara da watan zare damtse wajen ƙara ibada. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza dakhala al-ashr al-awakhir. Manzo Allah ya kasance idan 10n ƙarshe suka shiga aka fara su, shaddal mi'dar, Annabi yakan ɗaura belt ɗin shi, yakan tashi tsaye, wa aiqadha ahlahu wa ahya layla. Annabi yakan raya darensa kuma yakan tada iyalansa. Ashe ya nuna lalle mu tashi mu ma mu ƙara da zara damtse domin ganin cewa mun amfana, mun dace da waɗannan kwanuka masu albarka. Waɗannan kwanuka na ƙarshe sun fi kwanukan da suka wuce matsayi a wajen Allah, saboda abin da ke tattare da suna alkhairai. Ɗaya daga ciki shine Lailatul Qadr, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa man kana mutaharriha falyataharraha fil ashr al awakhir. Duk mutumin da yake neman Lailatul Qadri, ya neme ta a cikin daruruwa na ƙarshe na Ramadan.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sake cewa man kana mutaharriha falyataharraha fil witr min ashr al awakhir. Wanda duk zai neme ta kuma ya neme ta a cikin kwanukan mara, kwanukan odd numbers na ainihin kwanukan ƙarshe na Ramadan. Kenan daren da za mu shiga ɗin nan insha Allahu rabbul alamin, idan rana ta faɗi mun shiga ɗaya daga cikin daruruwa da ake sa samun Lailatul Qadr a cikinsa, daren Juma'a kenan. Sannan daga nan kuma sai daren Lahadi wanda zai kasance ne daren 23. Daga nan sai daren Talata wanda zai kasance ne daren 25. Daga nan sai daren Alhamis wanda zai kasance daren 27. Daga nan kuma sai kuma dare na 29 shine daren ainihin Asabar mai zuwa. Waɗannan kwanaki guda biyar su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara kwaɗaitar da mu cewa mu nemi Lailatul Qadr a cikinsu. Sannan kuma ya ƙara jawo mu kusa, ya ce kai ku ƙara nemansa kuma a cikin daren 27. To ashe kaga muna za mu shiga daruruwa masu albarka. Shi yasa a wannan daruruwa mafi yawa an fi yin tahajjud. Tarawihin mu mukan mai da ita mu canza mata lokaci zuwa ƙarshen dare domin dacewa da alkhairin da ke ciki. Amma mutane su sani cewa ba wai wannan lokacin ne kaɗai ba fa, kar ka ɗauka a'a sai wannan lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani ya gaya mana salamun hiya hatta matla'il fajr. Tun daga lokacin da rana ta faɗi to ka shiga Lailatul Qadr kenan har sai lokacin da ainihin alfijir ya fito, kana cikin amincin Allah. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Saboda haka duk abin da ka aikata a cikin wannan dare tun daga lokacin da rana ta faɗi har a ainihin waye gare alfijir ya fito, to ka shiga Lailatul Qadr. Duk abin da ka aikata ya shiga Lailatul Qadr, kuma za a ninka shi a matsayin ibada ta shekara 83 da wata 4. Sadaka ce ka yi, za a baka lada kayi irinta na shekara 83 da wata 4. Sallah ka yi haka, karatun Ƙur'ani haka, zikiri ka yi haka, babu wata ibada da za ka yi face an ninka maka ita a matsayin ibadar da ka yi a cikin shekara 83 da wata 4. Da ya ce Lailatul Qadr khairu min alfi shahr. So kaga ashe muna buƙatar mu dage. Masu dogon hannu su miƙa. Masu dogon hannu su miƙa, masu gajere masu ɗan jashi ko yaya ka ɗan samu ka miƙa kai ma. Ko da abinci ne za ka ciyar, ko sadaka za ka bayar ta kuɗi ko ta tufafi ko ta mamaye, to ka yi ta a cikin wannan daruruwa masu albarka. In ka dace da Lailatul Qadr ka ji alkhairi da kake tare da shi. Abu na biyu yana daga cikin abin da waɗannan kwanuka na ƙarshe suka ƙunsa shine ‘yanta bayi daga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa akhiruhu itqu minan nar. Allah na ‘yanta bayi a ƙarshen wannan wata, goman ƙarshe da suka shigo. Sannan idan Lailatul Qadr ta zo kuma Allah yakan ninninka abin da aka ainihin ‘yanta na bayi, a ninka, a ninka, a ninka. Shi yasa annabi yake cewa kai duk mutumin da ya Jibril ya ce duk mutumin da Ramadana ya kama har ya ƙare bai aikata wani aiki da za a gafarta masa ba, kai Allah ya tsine masa albarka. Ka ce amin ya rasu, ce amin. Addu'ar Jibril, amin ɗin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe kaga ba babba hasara ba ne a ce ana ta rabon gafara kana can kana bacci, a ce a raba ta gaba ɗaya baka samu ba. Ya kamata ka samu ninkin ba ninkin. Kayi wannan an gafarta, kayi wannan gufira, kayi wannan gufira, kayi wannan gufira, duk ko ina gafara ta kewaye ka. Kana tashi kiyama gafara ta kewaye ka ko ina. Kaga sai ka samu cikin direct admission. Duk da dai akwai ciwa-ciwa Najeriya, amma dai ba ma cire hope. Saboda rikicin Najeriya, amma dai ba ma, don Allah shine Allah. Amma a irin rikicin Najeriya ka samu direct admission kam, ai sai dai Allah kawai ya gafarta maka. So ka yi ƙoƙari gafaran ta kewaye ka. To bayan haka sannan ka yawaita addu'o'i a cikin waɗannan daruruwa, musamman na Lailatul Qadrin da ake magana.
Domin in ka dace kana addu'a, duk abin da ka roƙa in Allah ya sa baya cikin budget ɗinka na wannan shekara, sai kuma Allah ya ce a baka bonus. Don haka hayya hayya ila bonus, kowa ya tashi ya karɓi bonus kawai. Wanda aka rubuta da ma ya dace, wanda kuma baya ci kuma sai a bashi bonus. Ko me kake nema? Da haka ina masu cewa suna neman mazan aure na gari, ga inda ake neman su. Mata na gari, je ka gaya wa Allah. In ma da za a baki ɗan kujari kujari ne, sai a canza a Lailatul Qadri. Da an tashi baki wani tsinanne mai marinki da duka, kin tashi kin ce nagari nagari nagari, Allah ce to shikenan za mu canza, za mu baki nagarin kun mai gari. Ba haka kuke so ba? A haɗa biyun, in two in one, ga gari kuma ga shi ga hali nagari, amma ba a son one in one. Allah ta'ala ka shirya da mu. Lalle yana da kyau mu ainihin ɗauki waɗannan daruruwa da muhimmanci. Sannan cikin abin da muke sakaci a kansa jama'a, ba fa dole ba ne ya kasance wutirin nan. Annabi bai ce dole ba, don haka zai iya kasancewa ma ba shi ɗin ba. Amma sai ga mutane ba sa ibada sai wannan daren. Masallaci za ga ya cika on 21st, ya sake cika sai ya watse on 22nd. Daren 23rd ya sake cika, ya watse 20, 24, 25th ya sake cika, ya watse 26. To ran 27 kuwa habawa, kai ka ce an yi sanarwa za a raba dala. Da Allah jama'a su daina yin haka. Kowane dare ana ibada a kar ka je inda ka je kai bance kuma nan da aka yi rabo baka nan. So shi yasa Allah ya ɓoye tuna cikin hikimarsa don mu raya daruruwan gaba ɗayansu. So mu yi ƙoƙari ‘yan uwa, mu dage da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin daruruwan nan, mu dage da yawaita ibada a cikin daruruwan nan. Ibada suna da yawa. Waɗanda suke haila, duk da baki sallah, kila ma karatun Ƙur'anin an haramta maki, akwai abubuwa da dama, akwai azkar. Kuma duk azkar da za ka yi bai wuce na naira ba. Allah kuwa, in dai akwai dala miƙa, ya fi ka yi subhanallah sau 1000. Saboda wannan tsakaninka da Allah ne ka, wannan kuma akwai wani ɗan adam a ciki. Shi kuma Allah ya fi son ibada da ka kyautata ma waninka bisa ga me? Bisa ga kai ka kyautata wa kanka kawai. So yana da kyau mu dage mu ga cewa lalle mun ribaci waɗannan daruruwa masu albarka. Sannan yana daga ciki, kar ka manta da addu'a wa mama Najeriya. Ba mu da wata ƙasa da za mu je sai wannan. Kuma kun ga yadda aka samu a gaba, musamman arewa. An samu a gaba sai kisa ake yi. North is bleeding. Ko ina ko yaushe aka wayi gari sai kaji an yi kisa. An kashe kaza, an kashe 20, an yi wane ne. Shi da Allah wannan ba ku gani akwai makirci a ciki? To mu tashi a dalalata kadama gaya wa Allah, ya Ubangiji mun san muna da laifi, amma ka fitar da mu halin da muke ciki ɗin nan. Mun tuba ka yafe mu. Halin da arewa take ciki Allah kawo mana ƙarshen sa. Allah ka yaye mana wannan bala'i. Allah ka kawo mana aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wallahi babu shi, babu shi. So mu roƙi Allah, mu roƙi Allah waɗannan abubuwa. Mu roƙi Allah aljanna, mu roƙi Allah imani, mu roƙi Allah ya ba mu ainihin kyautata ayyukanmu da ikhlasi. Mu roƙi Allah ya ba mu zaman lafiya a gidajenmu, auratayyarmu Allah ya zaunar da mu lafiya. Mu roƙi Allah ta'ala ya sanya wa 'ya'yanmu albarka, ya sa su kasance masu jinƙanmu, masu tausayinmu, bayan mutuwarmu su dinga muna addu'a. Mu roƙi Allah ta'ala ya ji ƙan iyayenmu, ko suna da rai ko ba sa da rai. Wanda suke da rai a ƙara musu addu'a, Allah ya ƙara musu tsawon kwana, ya ƙara musu lafiya don mu ci gaba da ganin su muna kyautata musu. Wanda suka rasu kuma masu addu'a, Allah ta'ala ya kai haske da ni'ima da farin ciki da jin daɗi da yalwa a cikin kabarinsu, ya ba su abincin aljanna da tufafin aljanna da gadon aljanna da katifan aljanna, duka roƙa musu, da esin aljanna duk a kawo a cikin kabarinsu. Ya kasance suna nan kawai sai su ji bu an ce AC ta tashi, daga ina ce ɗanka, ƴarki. Kaga ai akwai daɗi. Kai ma in ka mutu kana cikin ainihin kabari zafi ya fara sai ka ji an kunna AC. Wannan daga ina ce kai ma ɗanka, kai ma ƴarki. Addayanu la ya mutu wa kuma tudinu tudanu, duk abin da kai za a yi maka. So mu taimaka wa iyayenmu da addu'a.
Kuma a cikin wannan daruruwa mu yi masu sadakatin jariya in muna da hali, don za a ninka ta sau watanni 1000 sadakatun jariya. Ka yi ƙoƙari ko almajiri ko wani masallaci ko wata makarantar islamiyya ko wani abu dai wanda za ka iya jefawa wanda za a ninninka ladar a dinga kai musu. Yana da bambanci tsakanin abin da ka bayar a Lailatul Qadr da sauran daruruwa. Yanzu in ka saka a yanzu misali aka ninninka, amma na Lailatul Qadri za a ninka shi ne ninkin ba ninkin har na wata 1000, kuma haka za a dinga kai maka ladar. So ashe yana da kyau mu tuna iyayenmu wanda suka wahala da mu, suka zama sanadiyar zuwan mu duniya. Kar mu manta da matanmu, kar mu manta da mazajenmu. Duk fitinan da kuke gani tana faruwa akwai laifin ku ko mata ba kwa muna addu'a. Kin sa goshinki a ƙasa ki roƙa mai gida, ya Allah ka shiryar da shi, Allah ka sa ya daina fushi, Allah ka sa ya daina kaza, Allah ka bashi halal, Allah ka yi mana arziki na halal. Amma ba ku mana addu'a mu samu halal, sai dai ku a dai kawo kawai. Duk inda aka yayo a kawo, halal ne haram ne ba ruwanku, ko dai kun cinye, mu je mai ta kes da Allah. To wallahi ke ma ba za ki tsira ba, ana jawo ne sai na jawo ki, ai ta da muka ci. Saboda haka ya kamata mu yi majuna addu'a. Kai ma namiji ka yi matarka addu'a, wani hali da take wanda baka so Allah ya raba ta da shi. Eh, akwai wani bawan Allah da ya gaya ma, ya ga ikon Allah, matarsa kyakkyawa ce kuma watan Allah ya jarrabe ta latar da yadda lamis, tana neman maza. Kaga akwai bakin ciki irin wannan babu, gashi yana son ta. Na ce masa to ka je Lailatul Qadri ka dinga addu'a Allah ya raba ta. Kuma wallahi ya dace, tun da aka yi Lailatul Qadri ya roƙi Allah ya ce wallahi kamar an yi ruwa an ɗauke. To kai me kake jira? Me Allah ba zai iya ba? Yaron ka ne ke shaye-shaye, sashi a addu'a, sashi a Lailatul Qadrin nan. Yarki ce take neman miji na gari, sata addu'a. Musamman addu'ar iyaye ba ta da hijabi tsakaninta da Allah, ba ta da hijabi. Duk da buzuna daren sai mun gaya wa su masu abu mu ce to a aika daga can, saboda kun fi mu kusa da wajen. Iyaye kenan sun fi mu kusa da fadar, don Allah ya ce suna buɗe baki suka faɗa, in ta al'umar ya tafi. Kana nan ka jefa naka yana tafiya haka haka haka, da ta jefa nata fit yadda ka san wani missile. Ka san missiles ɗin iyaye wallahi ko North Korea ƙarya ne. North Korea ma da take harba missiles ɗin nan bata kai na iyaye ba. So ku dinga jefa wa 'ya'ya missiles a sama su kakkaɓo 'yan maƙiyansu da mahasadansu da kowa, sannan su kakkaɓo alkhairi. Allah muna roƙon ka samu dace a wannan dare, kuma kai muna dace da addu'o'i na alkhairi, kuma ka karɓa mana addu'o'i mu da ibadojinmu. Idan ba a manta ba muna cikin Suratun Nisa. Jiya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja kunnenmu akan zancen alƙalanci da lauyoyi masu ainihin kariya zuwa ga waɗanda suke ba masu gaskiya, marasa gaskiya ka kare shi. Allah ta'ala ce a'a, wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum, kar ka yi jayayya da wanda suke yaudarar kawunansu, suna zaluntar kawunan sun ha'inci su yi ƙarya, kuma ka zo ka kare su, ka san ba su da gaskiya. Inna Allah la yuhibbu kulla man kana khawanan khasima. Sannan sai ya ce athima, sai ya ce yastakhfuna minan nas, amma a ƙarshe ce ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya. Ga kunan ku lauyoyi kun ba su kariya a nan rayuwar duniya, kun kare su daga ainihin hukunci na duniya. Ya ce faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama, to wa sai ba su kariya daga Allah ranar kiyama? Amman yakunu alaihim wakila, ko kuma zai zama wakilin su, zai zama lauyan su gaban Allah. Saboda haka lauyoyi su ji tsoron Allah, Allah ta'ala ya tsare mana lauyoyinmu, ya ba su ikon yin abin da yake gaskiya. Za mu tashi ainihin aya ta 110 ko? Allah ta'ala ce wa man ya'mal su'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man ya'mal su'an, duk mutumin da ya aikata mummunan aiki. Aso shine duk aikin da yake sabon Allah ne. Duk mutumin da ya aikata mummunan aiki, aw yadhlim nafsahu, ko ya zalunci kansa ta hanyar aikata zunubi, thumma yastaghfirillah, sannan ya nemi Allah gafara, yajidillaha ghafurur rahima, zai samu Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. Ba ran da zaka je da neman gafara a wajen Allah, Allah ce maka a'a. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku bayina da kuka zalunci kawunan ku da aikata aika na zunubi da sabon Allah, kar ku yanke tsammani daga samun rahmar Ubangiji. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafara zunubai gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, kuma shi mai yawan gafara ne mai jin kai. Shi yasa ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum turhamun la'allakum tuflihun. Ku tuba gaba ɗaya zuwa ga Allah ya kuma su imani. Duk mutumin da ya saba wa Allah, thumma yastaghfirillah, sannan ya nemi Allah gafara kafin waɗancan abubuwa da aka ambata a baya. Kun san ansa condition. Innama tawbatu ala alladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib. Wanda suke tuba kafin mutuwa ta zo fa ulaika yatubu Allahu alaihim. Amma ya ce laysat at-tawbatu ala alladhina ya'maluna sayyi'ati, babu karɓan tuba ga masu aikata ayyuka munana na laifi, hatta idza hadara ahaduhumul maut, sai mutum ya bari sai lokacin da mutuwa ta halarto ɗayan su, qala inni tubtu al'ana, sai ya tuba irin na Fir'auna ya ce ya tuba yanzu. Allah ce ba a karɓa wannan tuba. Walal ladhina yamutuna hum kuffar, kuma duk mutumin da ya tsallake duniya ya mutu ya tafi lahira yana kafiri, shi ma babu tuba a kansa. Amma duk mutumin da zai tuba daga laifinsa a duniya, to Allah ta'ala zai gafarta masa ko da shirka ne. Sai ya ce mai
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
Na'am, Allahu tabaraka wa ta'ala ce wa mai yaksib ithman, duk mutumin da ya tsirfaci aikin zunubi, bi ma'ana ya aikata aikin zunubi, ya samu aikin zunubi da ya aikata, fa inna ma yaksibuhu ala nafsi, to yana tsirfarsa ne, yana samun sa ne, ya tattara shi ne domin kansa. Domin watan alkasabu shine neman ka samu abu. To ka je ka kasabo wa kanka, ka je ka aikata zunubi saboda ko neman duniya ko abun da ya kama da shi, to ka yi ne domin kanka. Saboda me? Allah bai cutuwa da zunubinka, kuma ba wanda zai ɗaukan ma wannan zunubi. Zunubi da lada tun a duniya, wata in aka bari aka je lahira, ko mahaifinka ne ko ɗanka ko matarka kowa ba mai rage ma ko mithqala dharra. Da haka ashe ya nuna idan kayi kayi don kanka, in ahsantum ahsantum li anfusikum, in kun kyautata kun kyautata don kanku, in asatum falaha, in kuma kun munana aiki to fa zai dawo kanku. Fa inna ma yaksibu ala nafsi wa kana Allahu aliman, hakika Allah ya kasance masani ga masu aikata zunubi da masu tuba, hakiman ko mai hikima. Me yasa ya bar ƙofar tuba a buɗe? Saboda kowa ya isa lahira lami lafiya. Wannan hikima ce ta Allah. Da Allah ya ce zai zama kamar mu, kai fushi ka ce kai baka gafartawa, dan adam yake da wannan. Amma duk yanda Allah ta'ala ka saba masa, in dai har ka tuba, to zai zo maka da gafara. Ya ce ya ku bani, ya ku ‘yan adam, da za ku zo da ainihin ɗayan ku zai zo da cike da sama tun daga ƙasa har sama, duk gaba ɗaya zunubin sani, kuma sai na zo mai da cike da tun daga ƙasa har sama na gafara. Ko ɗaya gafara ba ta bari. So don haka mu dinga yawan tuba. Allah ta'ala ka ba mu ikon tuba kuma ka gafarta mana. Wa man yaksib khati'atan.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا، ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sunnanta muna Sallah ta tuba wanda ake kira salatu tauba, as-salat lit-tauba, sallar da ake yi idan mutum yayi zunubi sai ya je ya sallah ya tubar ma Allah. Shine yake cewa ma min muslimin yadhnibu dhanban, babu wani musulmi da zai aikata wani zunubi, thumma yatawadda'u, sannan yayi alwala wudu'ahu lis-sala, irin dai alwala ta sallah. Sannan bayan ya thumma yusalli raka'atayn, sannan ya raka'a guda biyu, thumma yastaghfirullah lidhalika dhanbi, sannan ya roki Allah gafara wannan zunubi, illa ghufira lah ko illa ghafara lah, face Allah ta'ala ya gafarta masa. Ashe kaga mu har ma certificate kake da ita ta ya za a aika kanka da zunubi? In ka yi laifi, maza ka yi tubar ma Allah ta'ala, maza ka yi sallah ka nuna baka ƙarawa, ka tuba, to ka sha kwana. Allah ta'ala ka tsare mu. Wa man yaksib khati'atan, duk mutumin da ya aikata kuskure, aw ithman, ko ya aikata zunubi, thumma yarmi bihi bari'an, sannan ya ɗauki laifin nan ya jefa ma wanda bai yi ba. Kaga kenan Allah yana so ya magana akan wancan mutum da ya saci sulke sannan ya jefa shi gidan wani. Kaga wancan bai yi ba, amma kaga an zo an shafa masa mai kashin kaji. To shine ke cewa thumma yarmi bihi bari'an, sannan ya ɗauki wannan zunubi ya jefa shi ga wanda bai yi ba. An zo abu ya ɓata, kai ka ɗauka kuma ka ce wane ne, ko kuma ko baka ce ba, kana ji an ɗora masa laifi kai shiru, wallahi wannan aya ta kama ka. Kai ka yi laifi, kar ka bari a ɗora ma wani. A cikin gida za ga wani lokaci in kana da yara, sai wani ya yi laifi ya karya wani abu ko ya fasa wani abu, in an zo sai ya ce wane ne. Ko kuma don rashin bincike ana zuwa tunda an san wane ne mai yawan abin nan karamniya, sai a ce shi ne, kuma wanda ya aikin yana ji sai ya shiru. Sai ka ce a'a mama, ba shi ba ne, ni ne da kuskure, ko duka ne ƙala a yi maka da ka ainihin jingina masa. To shi ne ce sun mai nemi bari'an, sannan kuma ya ɗauki wannan laifi ya ɗora wanda bai yi ba, faƙad ihtamala, haƙiƙa ya ɗauka wa kansa buhutanan, ƙirƙiren ƙarya, kina yawa wancan ƙarya ta ƙirƙire, wa ithman mubina, kuma ya ɗauki bayyanannen zunubi da zai da shi lahira. Allah ya tsare mu. Walaula fadlullahi alayk.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ce walaula fadlullahi alaika, ba don falalar Allah akan ka ba ya Rasulallah. Kenan ba don falalar da ya maka ba, rahmar da ya maka na annabta, watan ana ma wahayi, ga ka annabi ga ka manzo, kana karɓa wahayi daga wajen Allah. Lahamma ta'ifatu minhum an yudillu, da waɗansu jama'a sun yi niyyansu, sun yi kusa su ɓatar da kai. Domin yanzu da ka je ka ɗauki hukunci aka ɗora ma wancan, aka ce ya yi sata, aka yanke masa hannu, an zalunce shi. Kaga sun ɗora ka akan kuskure ya Rasulallah. Amma don haka duk sanda za a yi, a yi bincike. Kaga da aka tsaya aka yi bincike ma, annabi sai da aka mai aka ce wannan da ya kawo ƙarin ya ce wane ne, ba shi ba ne. Wancan da aka ce ba shi ya yi laifin ba, wanda ya sato sulken nan gashi nan, kuma ana ganin sa mutumin kirki, shiru shiru. To da haka ba shiru, ita shari'a ba ruwanta da siffarka, bincike ya kamata a yi. Ayin baya da siffa, of course za a ɗauka a ce a wanda yake da kila karamniya da abin nan sai a ɗauka kamar shi ya fi saurin laifi, amma wani shiru shiɗin in ya guma ma mugunta, wallahi sai ka yi shekara ba ka manta ba. To shine yake cewa lahamma ta'ifatu minhum an yudilluk, da waɗansu jama'a sun yi kusa su batar da kai ya Rasulullah, su sa ka yi hukuncin da ba na adalci ba. Wa ma yudilluna illa anfusahum, amma ba sa batar da kowa sai kawunansu. Wa ma yadurrunaka min shay, su ba za su iya cutar da kai da komai ba ya Rasulullah, don kana karɓa wahayi daga wajen Allah.
Wa anzalallahu alaykal kitaba, kuma Allah ya saukar da littafi a kanka, wal hikmata, da hukunce hukunce, wa allamaka ma lam takun ta'lam, kuma Allah ya sanar da kai abin da da can baka san shi ba. Ya baka annabta, ya baka manzanci, ya sauka ma da alqur'ani wanda da baka da wannan ilimi. Wa kana fadlullahi alayka azima, haqiqa falalar Allah ta kasance mai girma akan ka ya rasulullah. Sai ya ce mai
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Ayar da za mu karanta aya ce wadda za ta yi magana akan zaman majalisa, bi ma'ana zama na a taro waje ɗaya a yi mitin ko a tattauna ko abin da ya kama da shi. Duk inda mutane suka taru, to idan babu waɗannan abubuwan da za a ambata, wannan taro babu alkhairi tare da shi. Taron nan federal executive meeting ne, taron nan legislative ne, taron nan judiciary ne, taron nan na family ne, taron nan ke da 'ya'yanki ne. Allah ce ku tabbatar abubuwan da za a ambata, wannan haɗuwa taku, wannan mitin naku, lalle ya yi mai ya tattara waɗannan abubuwa. Allah yana nan shine shaida. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah yana tare da ku, kuma wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Don haka sai ku dinga tuna Allah cikin abin da za ku tattauna. Shine yake cewa la khaira fi kathirin min najwahum, babu alkhairi a cikin mafi yawan ganawa da mutane suke yi. Ashe ya nuna mafi yawan mitin da ake babu alkhairi a cikin da Allah ya faɗa. Mitin da ake ta yi, mitin na siyasa, mitin na family, mitin na office, mitin na komai, in dai har ba a ambaci waɗannan, in babu waɗannan abubuwa da muka ambata, Allah ya ce babu alkhairi a ciki. Illa man amara bi sadaqatin, sai fa irin mitin da aka yi umarni da a yi sadaka. Kun haɗu ne domin ku tattauna yaya za a yi bayan Allah da suke fama da ainihin yunwa, da suke fama da talauci, da suke fama a ainihin IDPs, ya za a yi mu taimaka musu. Aha, wannan to ya zama mitin na alkhairi. In family ne ma za ki yi mitin, za ku yi mitin na family, a yi mitin ne na yaya za a taimaka wa juna, waye mai ɗan ƙarfi a taimaka masa. Wannan mitin naku akwai alkhairi a ciki. Ke da 'ya'yanki za ku yi mitin, kika kira su, lalle ya kasance an akwai mitin ɗin nan, akwai tattaunawa na yadda za a taimaka ma waɗansu bayin Allah. Duk wanda ya haka to akwai alkhairi tare da shi. Aw ma'arufin, ko kuma ya kasance a cikin wannan mitin akwai umarni da kyakkyawan aiki, banda sadaka, kowane irin aiki da shari'a ta yadda da shi, lalle ya kasance an tattauna shi. Yanzu kaga kenan federal executive meeting da ake zuwa ana tattauna abubuwa na ƙasa, ya za a yi da matakan tsaro, a ya za a ba da contract gyara hanya, duk yana cikin ma'aruf. To a irin wannan mitin akwai alkhairi, akwai alkhairi. Haka ma a majalisa, duk sanda aka zo za a tattauna matsaloli na al'umma, a kawo bill, to lalle ku tabbatar cewa wannan mitin akwai alkhairi. So ashe ya nuna kenan duk mutumin da yake a cikin majalisa lalle ya wakilci al'ummarsa ta hanyar kai kokensu na abun da ya kamata a yi. Kana ganin da ake buɗe polytechnics da su federal universities a garuruwa daban-daban, to kai ma ka kai naku a buɗe mana. Wannan duk yana daga cikin al-ma'ruf, kyawawan abubuwa wanda za su amfani jama'a. Domin ce al-ma'ruf shine abun da ɗan adam ya san shi kuma zai amfane shi. To illa man amara bi ma'rufin. Amma kar ya kasance kai a majalisa kawai ka je ɗimama kujera ne, ka je ka zauna kawai ga kanan, iyaka dai a yi sanin ka fitar da kuɗi. Akwai 'yan majalisan tun da suka shiga ba wanda bai gabatar da komai ba.
Suna nan da yawa. 'Yan a arewa za ka samu 'yan kaɗan ne masu tashi su yi magana. Yanzu ranar wani ɗan majalisa daga kudu, ku kalli maganan da yake yi. Ya ce in dai har ba za a kawo ƙarshen rashin tsaro a ƙasa ba, a rufe majalisa, ba ta da amfani. Kuma da gaske ne, ya ce ba mu da amfani. An biya mu, an zaɓo mu, ana biyan mu, kuma a zo a ce ana ta kashe mutane, sai dai mu zauna cikin muna shan AC. Wannan ɗan kudu ne, ba musulmi yake wannan magana. Bayan shi kuma sai aka samu shi ma wani, ina ji ko daga Kogi ne, sai dai ba zan iya tuna ko musulmi ko ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Ya zo ya ce kamata a sa doka kowa ya dawo ɗansa da makaranta a ƙasar nan. Ya ce abin da ke jawo kaka so ga ihu, sai ihu ake masa, wai don me zai faɗi haka? Ya ce abin da ke jawo lalacewar ilimi a ƙasa saboda 'ya'yanmu ba sa nan ne. Ya ce dukkanmu an zaɓo mun yi makaranta irin ta gwamnati, mafi yawansu nan suka yi gwamnati suka more. Ya ce amma yanzu mun bari makarantun ne sun lalace. Ce idan misali a ce akwai 'ya'yanmu a makarantun ne, ba za mu bari class zama da dilapidated ba, ba za mu bari a ce malamai ba albashi ba. Ya ce wannan strike ɗin ma ba za a yi shi ba. Ya ce amma kowa ya kwasa ya kai, an bar masses, talakawa da su da ASUU. Kuma ASUUn nan abun da take nema bai taka karya karya bisa ga abun da gwamnati ke kashewa. Yanzu ku kalli fa, masu fighting corruption ke cewa sai an sefa miliyan 100 na takarar shugaban ƙasa, gwamna miliyan 50, senator miliyan 20 da 30, ɗan House of Rep miliyan 20 da miliyan 17, ɗan state kuma state assembly miliyan 5. To don Allah yanzu da kace wannan mutum ya cire miliyan 100 ya bayar kuma sai ya ma aiki kyauta, ai kai ma ka san ba gaskiya. Kuma su sun manta shi baban nawa aka saya, ana ce miliyan 7 aka saya, ko ba bakwai ba ne? Kuma muka biya, a talaka suka biya. Ba kuna nan ba ya dinga ga account number First Bank, ko ba a yi ba? Ina da shi, in an duk SS ku zo in nuna muku. Me talaka bai wa babbawan Allah nan ba, amma aka juya talaka baya. Talaka ya ma gatanci, ka zalunci talaka, ka yaudare shi, kuma Allah an cuce shi. Akwai fa wanda kwata ya sha har mutuwa ya yi saboda ɗaya baba ya ci zaɓe. Kwata, duk da ke shi ma shi ya jawa kansa. Don in ka je, me yasa ka mutu? Na sha kwata. Saboda wa? To yanzu ka sha kwata ka mutu akan me? Amma saboda ƙauna da soyayya. Ku kalli wanda ya taso tun daga Lagos a ƙasa ya zo Abuja, me aka bashi? Akwai wanda ya sai da gidansa ya tura First Bank, yana gidan haya har yanzu. To kaga wannan, idan akwai adalci ya kamata a yi tunani. Ashe me ake so a yi? A tare waɗanda suke da kila zuciyar gyaran ba su da kuɗi. Tunda ka ce sai mai miliyan 100. Yanzu kenan idan ka za ka yi shugaban ƙasa, za ka yi kamfen, sai biliyan nawa kake buƙata kenan? To ashe ya nuna ba za a taɓa gyara ba in dai haka ne. So a duk sanda aka je mitin, ka yi ƙoƙari ka kawo alkhairi. Wannan bawan Allah, duk da ba musulmi ban, daga kogin nan, na sara masa. Haka zo aka yi da shi, ya ce gaskiya ya faɗa. Ya ce wallahi idan 'ya'yanmu na makarantun nan, ba yadda za a bari musu lalace. A ce ɗan minista yana wajen, ɗan majalisa 'ya'yansu na wajen, gwamnoni 'ya'yansu na wajen, ta yaya za a bari makaranta ta lalace? Ta yaya za a yi a bari su strike? Ba za a bari ba. Ya ce kuma an yadda mutum ya kai ɗansa makaranta, amma da ƙa'ida sai ya zo ya gaya wa EFCC ko a samu wani governing body wanda zai dinga gano, ok, menene sana'arka? Ya ce mun sani kuɗin nan sata su muka yi. Da kansa ya faɗa, ba ni na faɗa ba, kuma yana da shi aje. Ya ce amma kuma a ce an ba mu kuɗi don mu yi mutane aiki, mun kwashe mun bari makaranta ta lalace. To me ma bai lalace ba? Me bai lalace ba? To abin da ake so, irin waɗannan mutane ake buƙata a majalisa. Ko ba komai ku faɗi gaskiya. In an yi, in ba a yi ba, ko dai kun sauke nauyi.
Shi ake buƙata. Wallahi tallahi da Turawa ne da sun yi resigning. Wannan kisan da ake ba, duk da 'yan majalisar arewa dunnan sun yi resigning akan an ƙi daina kisa. Amma kullum magana ake yi. Shi a sama baya jin shawara, baya jin magana. An ce canzawa ne, canzawa ne, babu. Shi kina an dinga zama da mutum ɗaya na ba mu matsala. In an gwada wannan bai ba, a canza wani mana. A canza wani sai mu samu canjin da kake magana. Amma canji da dawwama, Allah ya tsare mu. So la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin. Abu na gaba, aw islahin bainan nas, ko kuma kyautatawa tsakanin mutane, sulhu tsakanin mutane. Ya za a kyautatawa al'umma? Ya za a yi su wane da wane suna faɗa, mu zo mu sasanta tsakaninsu? Ya ce to waɗannan abubuwa guda uku su ake so a kowane irin majalisa, ko a sama ko a ƙasa. Majalisar nan ta tarayya ce ko ta state ce ko ta local government, lalle ta ƙunshi waɗannan abubuwa guda uku in ana neman alkhairi. Ar-rasul alayhi salatu wassalam ya ce wa sahabbai, iyyakum wal julus fi turuqat, kashtedin ku da zama bakin hanyoyi kuna hira, majalisa kenan. Qalu ya rasulullah, ma lana budd min majalisina natahaddathu fi. Ce ya rasulullah, ai ba ma iya sai mun zauna, saboda muna zuwa mu dire bacci na kewa. In an dawo daga aiki da yamma, wannan ya je gona, wannan ya je kaza, a dawo a zauna sai a cire wa juna kowa juna kewa. Sai ce fa in abaitum illa julus, idan har kun ki dole sai kun zauna a bakin titi kun yi majalisa, sai ce fa aqut tariqa haqqaha, to ku baiwa hanya haƙƙinta. Suka ce ma haqqut tariq ya rasulullah, menene haƙƙin hanya ya manzo Allah? Qala, sai annabi ya ce gaddul basar, ku kunna ku kalle idanunka da kallon haram. Kada macen da ta wuce ka bi ta da kallo, dan majalisa. Kada macen da ta wuce ka bi ta da kallo. In mata ne, kada namijin da ya wuce ka bi shi da kallo. In ba haka ba, baka ba da haƙƙi ba, kar ka zauna. Gaddul basar. Sannan sai ce wa kafful adha, ka kame da cutar da wani. Kar ka zage shi, kar ka nune shi, kar ka jawo maganan wani. Duk wannan yana cikin sharaɗin zama a majalisa. To amma a yau haka ake samu, musamman majalisa mai shayi da biredi da kwai da indomi. Da an ji an fasa, da ya ci indomi ya sha shayi, sai ka ji kawai ya ɗauko magana from nowhere. Shi kuma sai wani ya hau, kuma ba a bincike a gano gaskiya, kawai dai shi kenan an ɗauka a zagi wanda za a zaga, a ainihin cire ma a ci mutunci wanda za a ci mutunci, a tashi. Annabi ya ce wa kafful adha, da kamewa daga cutar da mutane. Sannan sai ya ce wal amru bil ma'ruf, da kuma umarni da kyakkyawan aiki, shine illa man amara bi sadaqati aw ma'rufin. Sannan sai ce wan nahyu anil munkar, da kuma hani daga munanan ayyuka. Kai umarni da kyakkyawan aiki, lokacin sallah yayi, wani ku tashi mai sallah, wani ya kamata mu taimaka ma wani, wani ya kamata ka zama mai kaza, wani ya kamata ka daina kaza. Shine amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. To shine Allah ta'ala ce wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillahi, duk mutumin da ya aikata haka, yayi umarni da sadaka ko ma'arufin ko islahin bainan nas, kuma yayi ne domin neman yarda Allah. Ashe kaga majalisa da muke zuwa akwai buƙatar me? Kyakkyawan niyya. Ba wai kawai don ka ja kuɗi ba, ko don ka je ka ɗimama kujera ka ana wani lokaci ba idan ana debate fa, za ga waɗansu 'yan arewa suna can suna bacci, da kyamara ta nuna zai gaishe da mai shari, ana nan ana ta debate a yi ko kar a yi. Ko ba komai ka tashi ka duba ka gani mutanen suka aiko ka, abun nan da aka kawo me amfanin su gare su, sanin me cutarwa da zai musu, ya dace da addinin ka ko bai dace ba. In bai dace da addinin ka, tsaya tsayin daka ka ba da kariya ga addinin ka, sai idan an fi ƙarfin ka, ka ɗauke na wanda ke kanka. To shi ne ce ana neman kyakkyawan niyya, ibtigha'a mardatillahi, sharaɗi sai in ya kasance kaya ne don neman yardar Allah. To Allah ya ce wanda yi haka fa sawfa watan nu'tihi ajran azima, da sanu zan ba shi lada mai girma in ji Allah, ita ce aljanna. Sai ya ce mai
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين.
غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Na'am. Allahu tabaraka wa ta'ala ce, to wa man yushaqiqir rasula, duk kuwa mutumin da kaga da aka yi maganar islahin bainansa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna sulhu tsakanin mutane. Idan za ka yi sulhu tsakanin mutane, kana sulhu ya fi ka je ka yi nafila raka 500. Da Allah, awa nawa za ka ɗauka ka yi nafila raka 500? Amma mai sulhu tsakanin mutane ya fi ka alkhairi. Sannan ar-rasul alaihi salatu wassalam ya nuna wanda ya je sulhu tsakanin mutane ko ƙarya ya babu laifi. Mutane ne guda biyu suke faɗa, ba sa ga maciji, ba sa shiri, sai ki tashi sai ki je wajen ɗayar, sai ki ce na zo ne wance ta aiko ni. Kaga ƙarya ne, ba aiko ki aka yi ba. Ta ce abubuwan da ke faruwa da ita wallahi kunyinki take ji. Ta ce duk ta ji kunya abubuwan da ta yi maki, da Allah ki yi haƙuri, tana jin kunya ta zo da kan shine ta aiko ni. Ina ce ƙarya ne, amma wallahi lada gare ki. Ƙarya mai lada kenan. Ƙarya mai lada ita ce ta sulhu. Bayan kin fito kuma sai ki samu ɗayar, ita ma ki ce wance ta ce da Allah ki yi haƙuri, abubuwan da ta yi maki bata ji daɗi ba, yanzu abun ta yi nadama, ba ta ji nauyin ta zo ta sami shine ta aiko ni in gaya maki. Ka yi wata ƙaryar lada. To yanzu duk in sun ka haɗu, kowa yana jin cewa ɗan uwansa lalle ya ba shi haƙuri. Shikenan ka zama mai sulhunta alkhairi. To irin shi ake buƙata. Amma ya ce wa man yuqi shaqiqir rasula, duk mutumin da ya saba wa manzo, domin al-inshiqaq shine rabuwa, tsaguwa, watan an yi hannun riga ɗaya na nan ɗaya na nan. Kenan Allah da Allah, watan manzo Allah yayi nan, kai kuma kayi nan. Shine wa man yushaqiqir rasula, duk mutumin da ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi. Kenan an gaya ma Allah ya ce, annabi ya ce, kaki ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi hanyar da ba ta waɗannan muminan nan ba. Su wane ne muminan nan? As-sahaba. Shi yasa aka sa al-mu'arrafa, ghayra sabili al-mu'minin. Al-mu'minin yana nufin specific mu'mini ake magana a nan, ba kowane mumini ba. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi ainihin hanyar da ba ta muminan nan na farko ba, su ne sahabbai. Duk wanda ya saba wa manzo Allah, bai koyi da manzo Allah da sahabbansa ba, Allah ta'ala ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa duk abin da jibinta wa kansa. Kenan za mu ƙyale shi ya je yayi, amma ya sani kuma wa nuslihi jahannam, za mu ƙona shi da wutar jahannama ranar kiyama. Allah ka tsare mu daga ainihin ƙonuwa da wutar jahannama. Wa sa'at masira, kuma tir da wannan jahannama ta kasance ita ce makomar makoma ta yi muni, in ji Allah. Sai ya ce mai
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
For the second time Allah na sake jan kunne mu akan shirka. A can ya ambata a aya ta 47, inna Allah da takwas ko, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, alalle Allah baya gafara idan aka yi shirka da shi. Ba abun da za ka yi ka je wa Allah bai iya gafarta maka ba sai shirka. Duk mutumin da ya mutu yana shirka, intahal umur, al'amarinsa ya ƙare, ba yadda za a samu fita, zai dawwama a cikin jahannam. Wa ya gafaru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta abunda bai kai haka ba, abunda bai kai shirka ba, shine ma'anarsa. Liman yasha, shi ma kuma sai wanda ya ga dama ya gafarta masa. Ba a cilasta Allah, sai ya ga dama ya gafarta wa wanda yake so, ya kuma ainihin azabtar da wanda yake so. Wa man yushrik billahi, duk mutumin da ya shirka da Allah, ya haɗa wani da Allah wajen bauta, a je wajen boka a ce yanzu boka Muna neman ka ba mu haihuwa bayan ka san Allah ke bayarwa. Ka yi shirka. Ba mai ba da haihuwa sai Allah. Likita ba shi yake ba da haihuwa ba, sai dai ya ba da sanadiyya don ilimi da Allah ya bashi. Shi kuma boka kana roƙonsa ne don ya sa aljani ya taimaka maka yadda za ka samu ɗa ko ka samu wani abu, sai ka manta da Allah, ka yi shirka da shi. To duk mutumin da ya shirka da Allah kuwa, faqad dalla dalalan ba'ida, haƙiƙa ya bata bata mai nisa. A can kuma ya ce faqad iftara ithman azima, ya ƙirƙiri zunubi, zunubi mai girma in ji Allah. Ithman mubina, bayyananan zunubi. In yad'una.
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
To Allah subhanahu wataala ce in yad'una, su kafirai ba sa kiran kowa na daga cikin abokan abubuwan bautarsu na gumaka illa inatha, face suna kiran sunayen mata ne. Lata, Uzza, Manata, duk me sunayen mata kenan. Allahu namiji, suka ce to akwai Lata mace, Allahu Al'azizu akwai Uzza mace, Allahu Almannanu akwai Manata mace. Hatta Laraba masu bauta ainihin mala'iku suna ɗaukar mala'iku mata ne, suka ce kuma ‘ya'yan Allah ne. Kaga shi yasa za ga a wani lokaci sai a yi irin hoton da ake yi, mala'ika Jibril ya kawo ma Annabi Ibrahim rago ya yankawa. Ban san ko don yanzu na daina ganin abun. Hoto ake mu a ƙauye ne da sai a ci ikon Allah. Wai yanda mala'ika Jibril ya kawo ma Annabi Ibrahim rago, gashi ya kawo rago, ga Ibrahim ya kwantar da Ismail zai yanka, ga Jibril da rago, amma fuska me? Fuskan mata. To wa ya gaya maka cewa mala'ika Jibril mace ne? Da jin Jibril ai ka san mai ƙarfi ne. Bai ce Jibrilatu ba ai. Jibrilu, duk mala'iku ba mata ba ne, ma maza ba ne, su jinsi ne wanda yake haka Allah ya su. Ba maza ba ne, ba mata ba ne, ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa fitsari, ba sa kashi, ba sa aiki sai me? Sai bautar Ubangiji. To ta yaya kuma za a zo a ɗauki fuskan mace a sawa mala'ika? To su mala'ikun da suke su Laraba masu bautar mala'iku suna cewa ‘ya'yan Allah ne kuma mata ne. Shi ne ce in yada una, ai ba sa kiran kowa daga cikin abin da suke bauta illa inathan, face sunayen mata da suka saka wa kansu. In hiya illa asma'un sammaitum wa antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Sunaye ne kuka kirkiro wa kanku da ku da iyayenku, Allah bai saukar da wani hujja a kansu ba. Sai ya ce wa in yad'una, kuma ba sa kiran kowa illa shaitanan marida, face shaiɗan mai girman kai. Don haka yanzu cikin bautar da suke na gumaka bauta ce ta shaiɗan, kuma kiran da kuke kiran shaiɗan ake yi. Sai Allah ce la'anahullah, Allah ya tsine wa shaiɗan albarka. Tsinanne ne. In an ce Allah ai albu'd an rahmatillah, nisanta daga ainihin rahamar Ubangiji ne la'ana. Allah ce la'anahullah, Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa, ya tsine masa albarka. Wa qala, sai shaiɗan ya ce la'attakhidanna min ibadaka nasiban mafruḍa, lalle zan riƙa wani kaso mai tsoka daga cikin bayinka mu tafi wuta. Wannan shine alƙawarin shaiɗan. Alƙawarin shaiɗan kenan, ya ce sai ya ja mutane 'yan adam zuwa wuta. A suratul Isra ya ce qala, ya ce ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya, ya ce kaga wannan Adam ɗin da ka fifita ni a kansa kace mu mai sujuda, la in akhartani ila yawmil qiyama, idan kai man jinkiri har zuwa ranar tashin kiyama, la ahtanakanna dhurriyatahu illa qalila, zan tumbuke zuriyarsa. Domin al-ihtikan shine idan ka je ka tarar da itace, abin nan ciyawa, in ka ciro ta daga root nasa, ai kaga gaba ɗaya take cirowa ko? Amma akan baro 'yan ƙanana ƙananan roots wanda su sun kakkatse daga jikinta. To.
To wai shaidan ya ce zai duk zuriyan Adam su ne a haka, zai tumɓurke su faɗa wata sai waɗannan da aka baro kenan, illa qalilan. Qala dhhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Yace ka tafi, duk wanda ya bi ka daga cikin su kai shaidan, lalle jahannama ce sakamakon sakamako cikakke. Kuma na baka izini ka je, wastafziz man istata'ta minhum bi sautik, ka je ka rikita duk wanda kake so da sautinka. Shi yasa sautin shaidan yafi kowane sauti daɗi ga wanda yake ba mai imani ba. Mai imani ne kawai sautin shaidan ba zai ji daɗinsa, ko kuma in ma ya ji ya san cewa haramun ne sai ya ji yana kyamar abu. Amma shaidan yin sautinsa da yake da shi to sauti ne mai daɗi. Kuna ganin yadda ake sa waya a ringington, wani ringington ɗin in ka ji wallahi ko liman in ba a yi sa ba sai kusan taka rawa. Saboda me? Saboda yadda sound ɗin ke tafiya. To wannan sautin shaiɗan ne, sautin shaiɗan ne. Muryan mata da suke sassautawa don su yaudari mutane sautin shaiɗan ne. Ballanta na 'yan fina-finan na masu waƙa shirme, sai a je a sa piano, a sa ainihin jita, a yi wane ne, a gyara murya, ga ki baƙi ƙirin kina tafiya amma murya ta Indiyawa. Kowa ya baki? Ka ga shi ƙato yana lankwashe lankwashe, murya ta Indiyawa. Wa ya baka? Saboda haka wannan duk yana cikin muryar shaiɗan. Kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe suna cikin muryar shaiɗan, sautin shaiɗan kenan. Yanzu wannan sautin da yake fita na ƙur'ani, wallahi da za a ce a sa wani kiɗa ne sai ka ga yadda za a cika wajen nan. To ballantan a ce an sa kiɗan kuma waɗansu mata na rawa ko 'yan mata na rawa, ai sai makarantar ta kasa ɗauka, kowa yana son ya gani, saboda sai sautin shaiɗan ne zai gayyato mutane. Wa ajlib alaihim bi khailika wa rijlika, kai masu hari da ainihin dawakinka da kuma ainihin kafafuwanka. Wa sharikum fil amwali wal aulad, kai tarayya da su wajen sanya mu tsananin son dukiya da 'ya'ya. Duk babu a yanzu. Sai ce wa idhum, kuma ka dinga masu alkawari na gorace-gorace, har yanzu akwai kiyama, akwai nisa, har yanzu kana da yaranta, ai akwai kaza. Cikin gorace-gorace, ai wane ma da yake sabo ai yafi ka sabo, kai kanka ka sani. Duk yana cikin kayan shaidan. To shine Allah ce la'anahu Allah, Allah ya tsine wa shaidan albarka. Wa qala, sai shaidan ya ce la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruda, wallahi sai na kwashi wani rabo mai tsoka daga cikin bayinka, mun fada wuta tare da su, in ji shaidan. Allah ka tsare mu daga ƙungiyar shaidan. Abin da nake so kafin mu wuce wannan aya, idan aka ce la'anahu Allah, kun ga wata 'yan mimun 'yan ƙarama mai ainihin lankwasa, ba min ara da take mai kakkiya da muka saba gani ba, wannan sai ta zama gurguwa mai lankwasa. To wannan a tajwidi tana da muhimmanci ƙwaran gaske. Shi yasa da al'arama ya zo zaka ya ce la'anahu Allah, sai ya tsaya nan. Alama ce ta tsayawa ta wajibi. Duk inda ga wannan irin mimun ɗin mai lankwasa haka, to dole ne ka tsaya. Ta kuma bambanta da mimun ta iqlabi da take tsaye. Wannan ka ganta lankwasashiya ce, duk inda ka ganta abin da take nuna in ka karanta ka zo inda take dole ka tsaya, in kuma ka wuce ma'anan za ta lalace. Yanzu da Allah ya ce la'anahu Allahu wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, idan baka tsaya ba za a ɗauka duk ga maganan Allah ce. La'anahu Allah, Allah ya tsere masa, kuma shi Allah ya ce zan riƙa daga cikin bayinka wani kaso mai tsoka. Amma la'anahu Allah, Allah ya tsine wa shaiɗan albarka, an gama wannan magana, ko ba haka ba? Sai ya ce kuma wa qala, sai shaiɗan ya ce la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, sai na kwashi wani kaso mai tsoka daga cikin bayinka in jefa su wuta, in ji shaiɗan. Sannan cikin abin da ya alƙawari ya ce wala udhillannahum.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من
Na'am.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Na'am.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Cikin alkawarin shaidan da yawa Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala udillannahum, kuma wallahi sai na batar da su. Har da rantsuwarsa, da rantsuwarsa ya ce wallahi, kuma shine a wata sura ke ce bi izzatika la'ughwiyannahum ajma'in, na rantse da buwaye ka sai na kautar da su daga kan hanya gaba ɗayansu. Shi ya saka shaidan bayan ya koro Adam daga aljanna sai kulle ƙofar hanya kuma da za a bi akan aje aljannan, kuma ya je ya zauna a kanta. Shine ma'anar la'aqwadanna lahum siratakal mustaqim a cikin suratul Araf. Yace sai na je na zauna akan hanya na taka mai kakkiyar da za ta kai su aljanna in hana su komawa. Don haka yanzu komawa aljanna sai ta fi wahala. Mutumin da ko kuma shaidan da ya shiga aljanna ya koro mahaifinmu da mamanmu Annabi Adam da Hawa, ya fito da su daga cikin aljanna kuma ya kulle ƙofar ya tare hanya, yanzu kai hana ka koma ya fi sauƙi gare shi. In dai har za a shiga cikin gidanku a koro ku ku fito, to hana komawa ya fi sauƙi. Yanzu hana mutane komawa aljanna ya fi sauƙi ga shaidan. Sai dai rahamar Ubangiji da yake yayi alƙawari ya ce kai kuma kana sa suna aikata zunubi, ni kuma ina gafarta musu. Matuƙar suna tuba ni kuma ina gafarta musu. Shi yasa ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai fa bayanka masu tsarkake aiki daga cikinsu su bayin da na iya da su. Allah kuma ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, lalle bayina na gari baka da wani hujja akan su, baka da wani ƙarfi da dabara da za ka yi da su. Illa man ittaba'aka min al-ghawin wa inna jahannama law ma'idhum ajma'in. Don haka bayin Allah bayin da shaidan zai yi da su. Kun ga Annabi Ayuba, ai shaidan ya buga ya buga ya batar da shi, ga dukiya, ga kyau, ga annabta, ga ibada, ga kyauta, ga ciyarwa, ga lafiya, ga mata, ga 'ya'ya, duk Annabi Ayuba yana da su. Amma kullum shaidan yana zuwa ya dinga sa mai waswasi. Kai ko da Allah kana wahal da kanka, ga dukiya kuma kai ne ƙiyamun laili. Ai abin da kake cewa kullum sai ya ciyar da mutum 1000 abinci. Annabi Ayub sai ya ce masa ai wannan ciyarwa ma ya ishe ka, ba sai ka yi sallah ba. Ya ce a'a, waccan haƙƙinsu nake ba su, wannan kuma tsakanina da Ubangiji na ne. To kai baka hutawa? Ya dinga sa mai, da ya ga ya kasa sai ya je cewa Allah ya Ubangiji, abun da ya sa kaga Ayuba yake ma da'a ai saboda akwai dala'il khairat ne, yana da dukiya, ka bani dama akan dukiyarsa ka gani yanzu nan zai kauce, zai daina bauta maka. Ya ce to shikenan. Aka ba shi dama, duk inda Annabi Ayuba yake da sto na abinci da dukiya, dare ɗaya aka sa shaidanu suka kunna masa wuta, komai ya ƙone, komai ba a fita da shi ba, har gidan da yake zaune a ciki. Aka zo ana jaje, shaidan ya zo ce kaga abin da ke gaya maka, na ce wannan ciyarwa almubazzaranci kake ta yi, in ka je kullum kai ta ciyar da mutane, to gashi Allah ya ƙwace abun. Ya ce ai ya raba ni da kaya ne, da san da nake da dukiyar Allah zai tambaye ni, yanzu kuma ba zai tambaye ni ba tunda bai bani ba. Intaha al'umur, bai samu wannan dama ba. Ya sake komawa ya ce ai abin da ya sa Annabi Ayuba yake ma Allah da'a saboda yana ganin akwai yaransa 19 ga suna yana kallon su, kuma suna zuwa suna taya shi aiki da sauran abubuwa a nemo abinci. Da za ya ce na baka dama. Gidan da suke zaune aka shaidan ya kwakware shi a ƙasa ya fada duk suka mutu. Annabi Ayuba aka sake koma jarraba shi, aka jarraba shi, shaidan ya zo kuma ta'aziyya. Shi kai, amma dai Allah bai kyauta maka ba, ina dai an raba ka da dukiya ita ka ƴaƴan ma ba za a bar maka ba. Yace walillahi ma akhadha wa ma a'ta, ai inna Allah ne ya karɓi kayansa, dama shi ya bani. Nan ma bai ci nasara ba. Mata sun watse. Annabi Ayuba Duk matansa guda huɗu ko biyar ne ko nawa ne aka ce duk suka watse saboda babu Dala'ilul Khairat. Mace ɗaya ta tsaya, ita ce uwar gidansa. Saboda ka mata maza ku bi a hankali, banda tsinto mage ka kori ta asali. Wallahi a bi a hankali, riƙe kayanka, in ma za ka kawo ta zo ta zauna in za ta zauna. Amma ka ce don za ka yi amarya ka kori uwar gida, ka yi wa kanka tsakiyar da ba ruwa. Ba dukkansu ne ake samu ba, amma dai mafi yawa ai sun zauna da kai babu. Don da wahala ka samu uwar gidan da bata wahala da mai gidanta ba, ko babu? Ko akwai kuɗi ma sai ta wahala. Ballanta kuma an yi ta shiga labor market, an yi cin garin rogo da kuli-kuli da gyada da suga, an yi cin wake da shinkafa da gishiri. Waɗansu ma an zauna yanya mararaba, an zauna inda ba wuta ba ruwa, duk aka haƙura. Yanzu kuma daula ta zo, ba hanya, amma daula ta zo yanzu ana cikin Asokoro, ana cikin ainihin Maitama, kuma sai ki zo ki ce wai ke ta, wallahi ki bi a hankali kai maki mugun addu'a. Duk waɗannan da ake auro su nan, wallahi ku bi a hankali kai muku mugun addu'a. Kar ki taɓa cewa za ki kori baiwa Allah nan, ta gama wahala, sannan kuma ki zo ki ce wai ta fita ta baki waje dan kina yar fashi da makami, ɓarauniya kawai, yar juyin mulki, yar gidan Gideon Gozo aka. Ya za a yi baiwa Allah tana zaune lafiya, wai ba ma wai ku tsaya ku yi sharing ɗin ba, a'a wai ta fita ta baki waje. Wannan babu kyautatawa a ciki. Baiwa Allah ta wahala, she deserves to be saluted. Saboda haka ‘yan uwa, wannan mata ta tsaya da Annabi Ayuba ita kaɗai. Aka zo shaiɗan ya kasa, ya zo kuma ya ce a'a, Annabi Ayuba kawai don dai yana da lafiya ne, ayin bai da lafiya zai daina bauta Ubangiji. Ya ce tafi, na baka izini duk inda kake so a jikinsa, amma kar ka taɓa ƙwaƙwalwansa, kar ka taɓa hankalinsa, kar ka taɓa ruhinsa. Ya je kawai ya busa kunnensa, sai rashin lafiya. Tun yana iya sallah a tsaye ya kasa, a zaune ya kasa, a kwance ma. Aka waye gari baiwa Allah nan, wannan dai wadda ta wahala ɗin, ta tsaya ɗin, ita ke zuwa yanzu ta yi aiki ta samu abinci. Har baya iya tashi, a nan yake komai. Har aka waye gari tasbihi da sallah sai dai da baki da zuciya da hankali, amma ba abin da yake iyawa. Amma takan fita ta nemo ta dawo. Annabi Ayuba ta ce masa, mai gida, ba za mu nemi magani ba? Ce ke karki sake min wannan magana. Shekara nawa na yi kafin rashin lafiyar nan? Ta ce 80. Yanzu shekara nawa rashin lafiyar? Ta ce shekara 7. Ya ce to wallahi ina jin kunya in roƙi Ubangiji ya bani lafiya sai an yi wasu 80 ɗin. Na ji daɗi da 80, sannan don an jarrabe ni shekara 7 kuma in wa Allah kuka, na yi butulci. Bari in 80 sun cika sannan in roƙi Allah. Ya ce kar ta kuskura zancen magani. So shaiɗan ta dawo neman abinci ya haɗu da ita. Sai ya ce mata, yaya zancen mai gida? Ta ce gana nan. To wai shi ba zai nemi magani? Ta ce ai baya so, na yi na yi da shi yaƙi. To ke ma ai ke ce da laifi, yanzu in kin je kin samu mai magani a cikin ruwa ko abin ya zai sani? Ai irin taimakon sa ake, kin ga ga magani, ta kuwa karɓa saboda lafiyar take so ya samu. Ta je ta sa a cikin abinci ko ruwa, yana kawo baki ya ce akwai abun da kika saka. Kuma ita mata ce mai gaskiya, ba ta ɓoye ba. Ta ce gaskiya ne, kaji kaji na haɗu da wani mutum ya bani magani, na ga bai kamata ba a ce ka ta zama a haka. Ya ce ban gaya maki ba, kina son ki raba ni da Ubangiji na? To ki tashi ki bar gidan nan, ban ni da Ubangiji na kawai, taimakon naki ba na so. Ta fita tana kuka, tana kuka. Ta je kuma bata fasa ba, ta je ta nemi aiki ta rasa. Sai ta je inda ake abin nan na gashi, ta ba da gashinta aka yanke ta sayar, ta samu abinci. Tana zuwa ya ganta ba gashi, sai hankalinsa ya tashi. Ya ce me ya faru da gashinki? Ke kyakkyawan nan mai gashi da yawa, ina gashin?
Ta ce na sayar ne domin in samu mana abinci. Sai hawaye zubo masa, sai ce rabbi inni masani yadur wa anta arhamar rahimin. Lalle kan cuta ta same ni, har matata ta ji kasa sayar da gashin kanta, wa anta arhamar rahimin. Allah ya ce fastajabna la, sai muka aiko mala'ika Jibril. Jibril je wajen bawanmu Ayyuba. Kafin sannan sai da shaiɗan ya tabbatar ma Allah cewa ya fa kasa, domin yanzu yayi yanda zai cawo kan annabi Ayuba ya fushi da Allah, ya ƙi ibada, ya ƙi wane ne, duk bai samu ba. Ya ce lalle ya Ubangiji na yadda, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai bayan ka na gari su kan bana iya da su, Ayuba kan ya fi ƙarfi na. An ƙwace dukiya bai daina ba, an ƙwace 'ya'ya bai daina, mata sun gudu bai daina, rashin lafiya bai daina ba. To me kuma ya rage ai masa? Sai godiya yake wa Allah kullum, sai godiya. To shine sai Allah ya ce mala'ika Jibril je ka samu Ayyuba. Cikin abin da malaman tarihi ke faɗa cewa jikinsa akwai tsutsotsi, duk da an Isra'iliyat ne, ba ainihin hadisi ne authentic ba, don bai kamata a jingina zuwa ga annabawa irin wannan ciwo ba. Amma suna cewa ai har jikinsa ma tsutsa yake yi. Don haka mala'ika Jibril ya yi sallama bai ansa ba har sau uku. Sai ta ukun ce ya ansa. Yana shiga sai ce Ayuba, ya kuma na yi sallama ba ka ce ai sanda ka yi sallama ta farko da ta biyu akwai tsutsa a jikin leɓe na, idan na ansa za ta faɗo, na raba ta da abincinta, kada Allah ya man hisabi. Wa anta arhamur rahimin. Ya ce to Allah ya aiko ce urkud bi rijlik, ka buga kafanka a ƙasa. Sai ji wani ƙarfi sai buga ƙafa ko sai ga ruwa, sai Allah ce hadha muktasalun baridun wa sharab. Ya ce wannan ruwa ne mai sanyi, ka sha ka je ka yi wanka. Yana sha sai ji ƙarfin jikinsa ya dawo, ya iba ya je wanka, sai ya ga ya koma tas, ya fi da kyau, ba tabo ko ɗaya a jikinsa, lafiyarsa ta fi ta da, ta fi ta da. Matar dai har yanzu ta ƙi ta zo ta daina zuwa. Sai ta ce bari ta je ta ga halin da mai gida yake ciki, duk da an kore ta fa, koran kare. Amma ta sake dawowa, tana shiga sai ta tarar da wani santalelan saurayi. Ta ce kai kuma waye kawo ka gidanmu? Ya ce ni ne Ayyub. Baki gane ba amma ta'arifu ne. An mayar da shi sabo, ba wancan ɗan 80 da ta sani ba. Wannan shine sakamakon masu godiya ga Allah. To Allah ya ce shaiɗan ya yi alkawari sai ya ɓatar da mutane, amma shi kuma Allah ya alkawari bayansa na gari ba za ka ɓatar da su ba. Kana yi ina yi, don haka za ga mu in mun karkace Allah ya dawo da mu, haka za a yi ta tafiya a kauce da kasan kaca, haka muke tafiya har mu samu matsallaka. In an tsallake wannan duniyar intihal umur, in dai ka tsallake da imani ka gama komai. Duk inda za a je kai dai ka tai da imaninka. Kar ka yadda ka ji aje imaninka saboda wata duniya can da bata da tabbas. Ba jiya muke cewa sai baba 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 ya kusa gamawa. Sai kuma wa kuma ku ce sai wanda Allah ya zaɓo. Kar ku je ku jawo mana fitina. Allah zaɓo mana mafi alkhairi. Allah kai mana zaɓi mafi alkhairi. Allah mun tuba da cewa sai baba. Mun tuba da zaɓi da kanmu. Allah zaɓo mana kuma ka riƙa masa. So wannan shine alƙawarin shaiɗan, wancan kuma shine alƙawarin Allah. Cewa illa ibadaka salihin, sai fa mutane na gari. Yace inna ibadi laysa laka alaihim sultanun, lalle bayina na gari baka da hujja, baka da iko, ba da wata dabara da zaka yi da su. Allah ka sa mu a ciki. To bayan shi banda wannan sai ce wala umanniyannahum, kuma wallahi sai na sa masu gurace gurace. Shine at-tamanni, ka kasance kullum cikin guri, kullum cikin guri. Shine aka ce ɗan adam da guri yake mutuwa. Idan mutum ya zo duniya, ku kalli kowane jariri idan aka haife shi hannunsa a dunkule fa, kun san me ke ciki? Gurace-gurace ne. Cikin hannu akwai zama shugaban ƙasa, akwai gwamna, akwai sanata, akwai dala, akwai wani, duk a cikin dode. Bai ko fara tafiya ba ya riƙe guri, yana nan da su a cike.
Yana so ya yi kuɗi, yana so ya auri kaza, yana so ya motoci kaza, a gidaje kaza, yana so ya zama chairman local government, daga nan ya zama sanata, ya zama gwamna, ya zama shugaban ƙasa, daga nan kuma a kai shi ambassador, a kai shi wane ne, a kai shi United Nation, ya dinga duk yana cikin wannan guri nasa. Amma ran da mutum zai mutu sai ya haka. Malamai suka ce yana nuna kunga duk gurin da na kwaso ban cika ba, kuma zan koma. Saboda haka ba wanda zai mutu alhali a ce gurinsa ya cika, sai dai wani part of it. Musamman gorace-gorace na duniya, shaiɗan ya riga ya tsawata su a cikin zukatan mutane, ya sanya son duniya musamman a yanzu. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, Allah ce kun zaɓi rayuwar duniya. Duk inda ga mutane fafatukan neman duniya ake, helter skelter, ido rufe, blindly, ba ruwansu da halat ko haram, babu. Kuma kar ka ɗauka sai mai kuɗi, a har talakan, har talakan. Yanzu je ga Muhammad Nur nan, wani ne ga cikin fa ana rabon abincin buɗe baki, ya zo ce bai samu wurin zama ba, sai wannan ya ce zauna a nan, aka kawo aka miƙa masa. A'a, bayan an watse kuma sai gashi ya dawo, wallahi yanzu na zo. Ai kuwa Muhammadu ya dinga zagin sa, ce la'ananne tsinanne da baka san darajar Allah ba, ni fa da kaina na baka. Sai suku suku ya gudu. Yanzu ka kalli ka rantse da Allah saboda ɗan kwanon abinci, to ina za ka je da shi? Wai wallahi yanzu ya zo. Ya manta fa shi da shi fa suka yi magana, zauna a nan, kuma ya miƙa masa. To yanzu wannan da Allah in ya zama minista ya kuke tsammani? He's going to kwashe all. Allah ba zai bar ku kome ba. Allah ya tsare mu. Ya ce zan sa musu gurace-gurace na duniya, sannan wal'amurannahum, kuma zan dinga umarnin su, falai kunna adhanal an'am, su dinga tsage kunnuwan dabbobi, kunnuwan dabbobi da suke tsagewa domin gumaka. Akan sa alamomi ga dabbobin da ake yi wa gumaka, wanda Allah ta'ala ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib wa aktharuhum la yaqilun, a cikin suratul ma'ida. Cewa waɗannan dabbobin da aka sa wa alama, a ce wannan ham ce, wannan sa'iba ce, wannan kaza ce, a wannan ba a cin namanta, ta gumaka ce, wannan ba a hawa, ta gumaka ce, wannan ba mai cinta sai maza banda mata, da dai sauransu. Ya ce to shi ɗaya ce zan yi, na yi alkawarin sai nasa sun yi haka, kuma gashi ya cika gurinsa, ya saka an gani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai wala amurannahum, kuma wallahi sai na umurce su, fala yughayyirunna khalqallahi, su dinga canza halitta Allah. Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya ƙara masa yarda, a cikin littafin Imam Bukhari ya ce la'anallahu alwashimati wal mustawshimat wan namisati wal mutanammisat wal mutafallijat lil husn al mughayyirat li khalqi Allah azza wa jal. Allah ya tsinewa alwashimati wal mutawashimat, masu yin tsaga da kuma wanda ake yi wa tsaga da ake ta kyawo, ta a yau fuska tsaga, wanda na ga wannan ya zama al'ada outdated, ko na al'ada ko kuma ainihin na neman kyau. Za ga a can ƙauyuka da sai ga kawai an kama mace an mata bille, ba ji ba gani, wata ma ita kai kanta fa, a zo a sa mata shi a tsaga mata. Su wancan na al'ada za ka je, in ka je irin musamman Oyo, Ibadan, za ga mutum ɓaro-ɓaro an mai su tsaga ta kai tar a nan tar a nan, wai don a gane a yi wushirya yake ko wushirya na tsakiyar nan, ta je ta kai haƙorinta a tsatsaga a rami tsakani. To sai me in an gani mai ƙara baki? Tunda Allah yake son ki da haƙorinki, ba shi a haka. In kina da natural, shikenan, Allah ne ya baki, ba haka ba? To in kuma baki da, sai ki haƙura. Amma me na sai an tsaga haƙori an cire shi? Ba ana magana aka waɗanda za a je a yi aranjin haƙoransu ba, a'a, akwai wannan shi aranjin haƙori daban.
Wanda aka haife su haƙoransu sun wannan ya wuce wannan, wannan ya wuce wannan, wannan babu laifi a je a yi aranjin nasu a sa wannan ƙarafan da ake sakawa. Amma abin da ake magana wanda za a je a tsaga kawai don a yi kyau, wannan an hana. Sannan annamisat su ne masu aske gira, a aske gira saboda a yi mata design. Ba ana nufin ka shafa wani abu a kanta ba, shafawa daban amma aske ta daban. Sai dai babu laifi idan ta yi yawa tana cutar da idanuwanka, kila ta sauko tana shiga ido, wannan babu laifi a aske saboda mai karta cutar da kai. Haka ma wannan ɗin ta nan ɗin eyelid ɗin idan ita ma ta yi tsawo tana cutarwa, babu laifi a rage. To amma yanzu ka kalli zago-zagon da ake sakawa, kaga wata ma ba kyau. To duk ya ce yana cikin ainihin canza halitta Allah. Yake cewa thumma qala, bayan ya faɗi wannan ya ce al-mughayyirat li khalqillahi azza wajal, masu canza halitta Allah madaukakin sarki. Thumma qala, sannan sai Abdullahi dan Mas'ud ce ala al'anu man la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ashe ba zan tsine wanda manzo Allah ya tsine masa albarka ba, wa huwa fi kitabillahi azza wajal, kuma yana cikin littafin Allah madaukakin sarki. Shine faɗin shaiɗan, wala amurannahum fala yughayyiruna khalqallah, lalle zan umarce su dinga canza halittar Allah. Allah ka raba mu da canza halittarka. Sai ya ce ko okay. Wala amrannahum fala yughayyiruna khalqallahi, zan umarce su dinga canza halitta Allah. Sai ya ce wa man yattakhidha shaytana waliyan, duk mutumin da ya riki shaytan ya zama masoyinsa abokinsa, min dunillahi, koma bayan Allah, ya bar Allah, faqad khasira khusranan mubina. To hakika yayi hasara, hasara bayyananna inji Allah. Sai ya ce me? Ya'iduhum wa yumannihim, kullun shaytan yana musu alƙawari. Alƙawarin me? Alƙawarin tsawon rai, alƙawarin ainihin tara dukiya, alƙawarin kaza. Shi ai kaga ya kamata a ce kayi kaza, yanzu shekarunka nawa ma ne? Yanzu ku kalli wani ne aka nuno shi da shekararsa 60, wai shine shugaban samarin jihar su. Da Allah yanzu wannan ba guri ba ke da to shugaban samari kuma gashi ka tsufa, kai shugaban samari shekara 60, kai shugaban to mabiyan nawa ya kama zama? Allah ta'ala ka tsare mu. Zai sa masu gorace-gorace kuma kamar yadda muka faɗa, ya iduhum, yana masu alkawari, wa yumannihim, kuma yana sa masu gorace-gorace. Shi yasa a ranar kiyama Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan an gama hukunci an shiga wuta, sai shi ɗaya ɗora drum ɗinsa a tsakiyar wuta, ya hau mimbari ya tara 'yan wuta kaf, ya ce inna Allah wa'adakum wa'adal haqq, Allah hakika ya muku alkawari, alkawari na gaskiya ce za a mutu, za a yi tashin kiyama, za akwai aljanna akwai wuta, wa wa'adtukum, ni kuma na muku alkawari duk ƙarya ne, fa akhlaftukum, gashi na saba muku, fa akhlaftukum. Yace wala talumuni wa lumu anfusakum, amma kar ku zarge ni, ku zargi kawunanku. Cikin kuwa ya ganni, ku zargi kawunanku, don Allah ya ja kunnen ku game da ni, ya ce shedan zai batar da ku. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi, ni ba yau a din yau ɗin nan ba zan amfanar da ku komai ba, zan kare ku daga azabar Allah ba, kuma ba za ku amfana da ko da ni komai ba. Sai ya ce mai, sai ya ce watan wa ma antum bi musrikhi inni kafartu bima ashraktum min qabl, kuma ni ba ruwa na da barranta na kafir da abin da kuka haɗa ni da shi a can baya, kun zo kun haɗa ni da Allah ya fi ƙarfi na, wannan ku kuka ji. To kaga abin nan alƙawarin da yayi ya saba. Wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura, shaytan baya masu rudin, baya masu alƙawarin komai face rudin su yake. Sai ya ce me? Ulaika ma'awahum jahannam, waɗannan masu wannan siffofi da muka ambata wanda suka biye shaytan ya suka ɗauke shi masoyinsu, makomarsu ita ce jahannam. Wala yajiduna anha mahisa, ba za su samu wata katanga ba, wata mafaka ba daga jahannam. In sun shiga sun shiga, babu inda za su ɓoye daga azabarta. Wallazina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا أصدق من الله قيلا.
Wallazina amanu, amma kuma su waɗanda suka yi imani, mun ji sakamakon mabiya shaiɗan wanda suka biye masa gorace-goracensu da alƙawuransa na ƙarya, mun ji an ce ula'ika ma'awahum jahannam, ko ba haka ba? To amma wallazina amanu, wanda suka yi imani da Allah, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka masu kyau da Allah yake yarda da su, Allah ya ce sanudkhiluhum, za mu shigar da su jannatin, aljanna. Allah ka samu a ciki. Wannan aljanna tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu na gudana ƙarƙashin wannan aljannar tasu, khalidina fiha abadan, za su dawwama cikin wannan aljanna har abada, ila abadul abidi, eternity kenan, babu ranan fita kenan. Wa adallahi haqqa. Kaga ce wa ma idumu shaytanu illa gurura. Waɗancan shaiɗai na musu me? Alƙawari na ruɗi. Amma wannan ce wa adallahi haqqa, wannan shine alƙawarin Allah, alƙawari na gaskiya. Alƙawarin Allah gaskiya ne, ba irin na shaiɗan ba ne. Sai ce wa man asdaqu minallahi qila, wane ne yafi iya zance, wane ne mafi gaskiyar zance bisa ga Allah? Babu. Sai ya ce mai
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ya ce laisa bi amaniyikum, ya ku muminai, ba wai gorace goracen ku ne kawai zai kai ku aljanna ba. A'a, kawai ina gori, a zan shiga aljanna, a'a ni kaza ne, a'a, ba shi yake kai mutane aljanna ba. Wala amani Ahlul kitabi, haka nan ba gorace goracen Ahlul kitabi ba ne da suka ce lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, wai ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi ko ba nasari. Tilka amaniyuhum, wannan shine gorace gorace kirkiren ƙaryansu. To ku ɗin ma ba guri ne kawai ba, ita aljanna ba a shigarta da guri, sai an yi aiki. Shi yasa Allah ta'ala ce man ya'mal su'an, duk mutumin da ya aikata mummunan aiki, yujza bihi, za a sakamta masa mummunan aikin nan nasa. Wala yajid lahu min dunillahi waliyan, kuma ba zai samu wani ba koma bayan Allah wani masoyi ko majibinci da zai kare shi, wala nasiran, ko wanda zai taimake shi. Wa man ya'mal min as-salihati.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Wa man ya'mal min as-salihati, wanda kuma ya aikata ayyuka masu kyau, duk wanda suka aikata ayyuka masu kyau, min dhakarin aw untha, ko namiji ne ko mace, Allah zai karɓa. Wa huwa mu'min, amma ya kasance sharaɗi aikin nan da ka aikata kana mai imani. Sharaɗin karɓa aiki sai kana da imani. Idan baka da imani, Allah ta'ala ba zai karɓi aikinka ba. Shi yasa ya ce wa huwa mu'min, alhali yana mai imani. Fa ula'ika yadkhuluna aljanna, waɗannan su ne masu shiga aljanna insha Allahu rabbul alamin. Allah ka sa mu a ciki. Wala yuzlamuna naqira, kuma ba za a ainihin zalunce su ba ko da naqir. Kun san mun karanto akwai fatil. Fatil shine ɗan dabino, ɗan wannan ɗan dabinon, an gane? Naƙir kuma ɗigon da ke jikin dabinon. To ko da gwargwadon wannan ɗin, Allah ba zai zalunce ka ba. Wa man ahsanu dinan.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Na'am, wa man ahsanu dinan, wai waye mafi kyawun addini kuwa? Kama Allah yana cewa la ahad ahsana dinan, babu wanda ya kai kyawun addini mimman aslama wajhahu lillahi, fiye da wanda ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah.
Ya miƙa fuskarsa zuwa ga Allah. In an ce wajhahu, an ambaci fuska ne da li'annaha sayyidul jasad, ita ce a gaba koyaushe, kuma ita ake gani, kuma nan ne muhallin rayuwa. To sai ka miƙa ta, in ka miƙa ta ka miƙa komai, shine ka miƙa rayuwarka. Bisa ga wanda miƙa rayuwarsa lillahi zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai kyautata aiki, yana mai ikhlasi, wattaba millata Ibrahim hanifa, kuma ya bi ainihin addinin Annabi Ibrahim mai ƙaƙƙen addini. Kun sai ya ce laysa bi amanikum wala amani ahlul kitab a can baya. To abin da ya jawo wannan, su Yahudawa suna cewa wai mu ahlut taurati, mu da muke da attaura, watan kitabuna khairul kutub, ai littafin mun attaura shine mafi alkhairi littafai. Wa nabiyuna, kuma annabi mu Annabi Musa khairul anbiya, shi yafi kowa alkhairi. Haka ma mutanen Injila suka ce Injila ta fi alkhairi, Annabi Isa mafi alkhairi annabawa. Musulmi suka ce ai to ai mu addinin mu musulunci ne mafi alkhairin addini, sannan kuma Qur'ani mu shine mafi alkhairin littafai don ya sha da dukkan hukunce hukuncen su, ko ba haka ba? To sai ya ce duk wannan gorace gorace da faɗace faɗa kuke yi yana wajen aiki. Shi yasa ya ce babu mai kyakkyawan addini da ko Yahuda da ko Nasara da ko Musulmi sai wanda ya bi millata Ibrahim hanifa, ya bi ainihin watan addinin Annabi Ibrahim mai ƙaƙƙen addini. In an ce hanif ana nufin mai ƙaƙƙen addini, hanifa ana nufin mai miƙaƙƙen addini. To wannan shine daidai, shine ke da ainihin aljanna. Amma don kayi Yahudanci, kayi ainihin Nasaranci, ko a Musulunci in baka yi bi sunnar Annabi ba ka samun aljanna. Dole sai ka bi sunnar Manzo Allah, don shi ma an umurce shi ya bi addinin Annabi Ibrahim. Thumma auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Muka yi wahayi zuwa garka cewa kai ma ka bi addinin Annabi Ibrahim mai kakken addini, bai taba kasance cikin masu shirka ba. Shine yake cewa wattaba millata wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, kuma Allah ya riƙe Annabi Ibrahim ya zama khalilinsa. In an ce khalil, ita ce soyayya ta ƙarshe wadda daga ita babu wata samanta, kuma Allah kaɗai ke da wannan soyayyar zuwa ga bayinsa, shi kaɗai ke iya irinta, kuma mutum biyu ya ba irinta, ya ba Annabi Ibrahim sannan kuma ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce Annabi ya ce law kuntu muttakhidan ahadan khalilan aw ahadan min ummati khalilan, da a ce ina da dama in riƙi masoyi na ƙoli daga cikin al'ummata, lattakhastu Ababakar ne Siddiq khalila, da wallahi Abubakar ne zan ɗauka, zan riƙa matsayin masoyina na ƙarshe. Sai ce inna Allaha takhadhani khalilan kama takhadha Allahu Ibrahim, kama takhadha Ibrahim khalila. Allah ya riƙe ni baɗaɗayinsa, masoyinsa na ƙarshe, kamar yadda ya riƙe kakana Ibrahim shi ma khalil. Don haka khalil ana nufin mai masoyi na ƙarshe na Allah. So Khalilur Rahman kenan. So duk wanda zaka ji an ce masa Halilu, Khalilu ɗin nan, ana ɗauko alkunya ce ta Annabi Ibrahim, ba ainihin shi ɗin ne Khalil ba, shi ma yana koyi ne da mai sunan. Shi yasa zaka mafi yawan sai mai suna Ibrahim, ba a cika son a ce mutum Khalil haka kawai ba, a'a, sai dai in yana da suna Ibrahim babu laifi a kira shi Ibrahim Khalil don yayi koyi da mai wannan sunan shine Ibrahim. Amma ba shi yake ba yana nufin yana da hulla irin ta Ibrahim a wajen Allah ba, domin masoya mataki mataki ne. Na farko akwai watan arrafiq. Yanci arrafiq shine abokin tafiya wanda kuke tafiya yake raka ka, kaga shi ma kuna da maƙwabtaka, kuna son juna. Sannan na biyu akwai azzamil. Azzamil shine mutumin da yake rufa ma bayan al'amari ya taso. Sannan akwai as-sadiq, mutumin da ka gaskata shi ya gaskata ka a cikin al'amura na soyayyaku. Daga nan sai kuma akwai alhabib, shine mutumin da kake son sa so na sosai. Sannan akwai alhalim, mutumin da duk abun da zai maka za ka yi haƙuri saboda masoyinka ne. To na ƙarshe shine alkhalil. Shi kuma wannan Allah kaɗai ke irin wannan soyayya zuwa ga bayinsa, ba mai irin ya ce ya riƙi ne zama khalilinsa. Amma yanzu Allah ya riƙi mutane guda biyu, Khalilur Rahman Ibrahim alayhi salatu wassalam, Khalilur Rahman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
ولله ما في السماوات وما في.
Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sammai guda bakwai, ma fi samawati, duk abin da ke cikin sammai guda bakwai na rana da wata da taurari da al'arshi da mala'iku da duk halittun da ke ciki, lillahi, na Allah ne. Wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin ƙasa na halittun Allah, ɗan adam da aljani da mutane da dabbobi da ƙwari da ainihin iska da duwatsu da itace da duk abin da kake iya gani, lillahi, na Allah ne. Duk babu naka a ciki, babu naka. Ko akwai? Gidana waye baka? Motata waye baka? Ajiya aka baka, mai gadi kawai. So ba kai ajiya kake yi, da Allah ya ga dama sai ya kashe kai baka ya ba wani kuma ajiya, ko kuma ya ƙwace ma ya ba wani. Ba abun da kake mallaka na Allah ne, kai ɗin na Allah ne, kuma kayanka ma na Allah ne. A to kai baka ganin ma ce aka ɗan da ka haifa ma da shi da kayansa duk ka mallake su, ballanta kuma Allah da kai? Allah ka sa mu dace. Wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita, hakika Allah ya kasance mai kewayewa da iliminsa ga komai, ba abun da Allah bai san da shi ba. Abun da ka ƙudurta a zuciya ya sani, abun da ido ya kalla ya sani, ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur, ya san yaudara da idanuwa ke yi, kuma ya san abun da zukata ke ɓoyewa. Saboda lokaci, yan uwa, a nan za mu tsaya. Abun da muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abun da muka yi kuskuren sa, Allah ta'ala ka gafarta mana. Allah ta'ala ka sanya mu cikin bayinka wanda za su dace da wannan dare na Lailatul Qadri a cikin kwanakin nan za a shiga. Ya Allah, muna roƙonka ka cire mana kasala da ragganci. Ya Allah, ka cire mana kasala da ragganci, ka ba mu ikon bauta maka da abun da kake yarda da shi, ka ba mu ikhlasi. Ya Allah, muna roƙonka ka cire mana bacci. Ya Allah, ka cire mana bacci sai dai wanda za mu huta kawai. Allah, ka ba mu ikon roƙonka alkhairin da ke ciki, kuma ka ba mu ikon roƙonka kare mu daga dukkan sharri. Na ce, ta ce wannan laifi ne yin kallon fim a cikin azumi? Eh, laifi ne idan fim ɗin mara kyau ne. Idan baya da kyau, kin san abin da kike kallo akwai saɓon Allah a ciki, akwai tsiraici ko akwai maganganun ƙarya ko abin da yake da kama da shi, wannan kin ga ya bai da kyau. Amma akwai fina-finai wanda suke su babu tsiraici a ciki, suna karantar da kila ɗabi'u masu kyau, wannan babu laifi ka kalla. Duk abin da zai ƙara ma imani babu laifi. Amma abin da zai shagaltar da kai, to wannan bai dace ka tsaya kana ɓata lokacinka a kansa ba. Allah ya samu dace. Ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka muku da alkhairi, amin. Please, what is the Islamic ruling regarding POS business? May Allah increase in knowledge and wisdom. Yeah, it's halal. It's halal because they are doing the transactions on your behalf. And they too, they are paying money to the bank. Through the transaction they are operating with the bank. So you have to pay them. Remember, if you are going to the ATM, you have to pay a transport and you have to join a queue. All this has been, I mean, taken care of by them. So you are paying them that service. They are rendering a service for you, and you must pay for the service. May Allah protect us. Ina neman ƙarin bayani akan kitson ulu, wato kitson zare da aka yi ana lauyawa, shin malam shi ma ya zama ƙari? Wannan ba ƙari ba ne, sai dai watan gashi ake magana, abin da zai ƙara yawan gashi. Shi wannan da za a ɗaure, in dai ɗaure gashin ne kawai, matsalar shi ne in zaren zai hana ruwa shiga cikin ya taɓa gashinki lokacin alwala ko wanka, to nan matsala take. Tunda in ruwa bai taɓa gashi ba, kuma shafa kai farilla ne, wanke kai a wanka kuma wajibi ne. So kaga in bai taɓa ba, kin ga wani sashe na wanka ya bai shiga ba, ko wani sashe na alwala na farilla. Ina neman barin addu'a ga mahaifiyata, Allah ya sa jarrabawar da ta rubuta ta samu 100%. Amin ya rabbal alamin. Allah ta'ala ya bata nasara kuma ya sanya ta dace. Da kuma yaro na da yake fama da ƙaiƙayi, mun je a asibiti an ba magani mun sha, amma kamar babu watan sauran da sauran marasa lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya bashi lafiya, Ya yaye masa da sauran marasa lafiya mu da ba su da lafiya. Ta ce zakka za ka biya akan kuɗin jarin ne ko har da riban da kake expecting? For example, na sayi kayan miliyan 3, ina sai da kayan, sai shekara ta zagayo, misali na samu 3.5 million, kuma kayan ba su ƙare ba, ina kan saidawa. Jarin dai ya shekara amma riba ba ta shekara ba. Ta yaya zan fidda zakka? Riba ma ta shekara tunda uwarta ta shekara. Kullum riba tana bin uwarta ne. So yanzu da 3.5 ɗin nan da kika yi da shi in cash, da kuma kayan da ke jiki ba a sayar ba a shago ko a ina ne ko a gida, za a ƙiyasta wannan kayan nawa ne ya kama a cost price nasa yadda kika sau, ba selling price yadda za ki sayar ba, domin riba ita gaibu ce, kila ba za ki kila za ki ci. So za ki lissafa kowane nawa kika sayo shi, a yi estimating kayan gaba ɗaya. In aka yi estimating nawa suka kama, sai a haɗa da wannan 3.5 million gaba ɗaya, sai a zakka. Wannan shine bayani. Ina da abin hawa, motoci da ake business da su, na saya su 1.4 each one. A lokacin every month ina samun 100K. Shin zan biya zakka a kansu ko yaya? Za ki biya. So a cikin kuɗin hayan za a biya, a cikin kuɗin hayan da ake ajiyewa, ko dai ke sa lokaci in shekara ta zagayo ke ta rubutawa, don rubuta yana da muhimmanci. Kowane wata an kawo 100,000, kin rubuta, sai ya kasance wani watan bai cika 100,000 ba, kila ko an yi gyara ko wani abu, sai ki rubuta abin da ya samu. Idan shekara ta zo wata 12, sai ki yi lissafi nawa ne suka kama, shikenan sai ke masu zakka na abin da aka fitar.
Har da kuɗin motar za ta haɗa?
A ba da kuɗin mota ba, kuɗin da motar ta kawo, kuɗin hayar kawai. Ita mota sai ran da aka sayar za a mata zakkata daban. Eh.
Malam, kuɗin da ake tara in ta kai nisabi fa?
Ita ce kuɗin da ake tara in ya kai nisabi. Eh, haka akwai ta wasu malamai suka ce sai ya kai nisabi, amma akwai wanda suke ganin cewa ba sai ya kai nisabi ba, amma magana mafi inganci sai ya kai nisabi.
To amma malam, in ta haɗa jarin sama 3.5, in ta haɗo da ƙasan ba za ta haɗa su duka biyu ta cire musu ba?
Mm. A kin ji na ce ta haɗa da kuɗin estimate.
A'a, yanzu first question ɗinta ɗin 3.5 ne, kuma ya halatta ta cire musu zakka.
Eh.
Sannan second question ɗinta kuma, business ɗin kala biyu ne, the first one da second one. To tana iya ta haɗa kuɗin gaba, ai ya kamata, ina a tunanina ya kamata ta haɗa the first one and the second one, sai ta haɗa.
To. To ni ban fahimci tambayan biyu ba ne. Don cewa for example.
Tambayan biyu ne. Na farko, Ziplocs take siyarwa. So tana da, kaga shine ta jarinta 3 million da riban.
3.5 million.
Sannan another business kuma take yin shi, shine take ake bata 100,000 every month.
Ok, wannan a'a, to ai wannan an ansa shi daban. Shi wannan na motoci ne ai. Ta ce ana ba ta 100 business, nasu daban ne ai.
Okay, daban duka za ta cire.
Eh, kowanne ai da sanda aka fara shi. Wancan an fara shi a wani lokaci, wannan ma ta fara shi a wani lokaci. In kuma an fara su lokaci ɗaya ne, tana iya haɗa tun da duk dukiyarta ne gaba ɗaya. Fallahu ala wa alam. Menene za a fitar da zakka 1.5 million, shin za a ba mutum ɗaya? Mutum ne ya fitar da zakkar 1.5 million, shin za a ba mutum ɗaya ko za a rarraba ne? In dai haka ne, nawa nawa ya kamata ta ba da, tun da an ce ba a watan kucincina kuɗin zakka? To it depends, ya danganta irin halin da ake ciki. In kin lura yanzu halin da ake ciki, musamman na talauci da sauransu, to ya yi garantiyin cewar kila ba mutum ɗayan zai zama akwai mabukata da yawa. So ko dai yaya, in ma ba a yi su gutsun-gutsun sosai ba, to a ɗan rarraba ɗin don mutane ya kai zuwa ga wani. Kila idan 1.5 million ɗin ne, kila ko 100,000, kaga mutum 15 kenan. Alal aƙalla a kalli wasu waye wannan zai ba su jarin da za su zama sun ɗaure. In ma 50-50,000 ne, akwai wanda shi ma shine jarin su ya ishe su. So in za a samu masu 50-50,000 mutum 30, shikenan kin sallame su. Wata ta miƙe kenan abadan dalilinki. Kuma duk abin da ta yi na sana'a da ta ci da ta sha da taimako, duk kina da lada.
Ba wai zakkar kawai don kin bayar kin ya tafi kenan ba. Allah ya sa mu dace. So ki duba watan situation da kike ciki, ke da makwabtanki da wanda kuke zama a wajen. Allah ya sa mu dace. This is for my mother. I don't know how to write in Hausa. Please translate it in Hausa. Malam, may God bless you and put you in Jannatul Firdaus. Amen. The name Humaira, what the meaning, and if it is Aisha Humaira and Nana Aisha, which one is the best? Well, kamar yadda kika ce Humaira, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da ya ambata ya ce khudhu nisfa dinikum min hadhihi al-Humaira. Ku karɓi rabin addininku daga wannan jar yarinyar, farar yarinya. Ina fata an fahimta. To amma 'yan Shi'a sai suka ɗauki wannan tasgirin sai suke amfani da shi wajen Humaira yana nufin 'yar jaka ƙarama, domin Hamir ko Hamira jaka, Humaira ƙaramar jaka. Sai suka ɗauki wannan fassarar sai suka liƙa ma wannan sunar. Kamar Yahudawa da ke cewa ra'ina, aka ce ku daina cewa ra'ina. So Humaira yana nufin watan ƙaramar yarinya fara. Ina fata daga kalmar hamra, hamra yana nufin farin mutum. Nana shi tana da fari, kuma ga ta ita ce ƙarama, sai tasgiri. Yance tasgiri shine watan yin faɗin abu a mafi ƙaranci ko tausayawa. To maimakon ya ce hadhil hamra, wannan yarinya fara, sai ce hadhil humaira, watan ku karɓi rabin addinin ku daga wannan ƙaramar yarinya fara. Shine ma'anarta. Wannan shine ma'anarta. Amma 'yan Shi'a suka je saboda ƙiyayya da Abubakar babanta da ita, to wallahi sai dai ku mutu da haushinku. Nana Aisha ta fi ƙarfinku, matsiyata. Kai ma da wai addinin Najeriya haka da bakin magana. Eh? Addinin Najeriya da cuwacuwan nan da komai, har kana da bakin magana za ka zagi Abubakar da ‘yarsa? Eh, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce man ahabbun nasu ilaik ya Rasulullah, wa kafi so a cikin mutane duka? Yace hadhihi Aishatu. To yazo da annabi ya fi son ta fa, sai kuma kake son ka mai da ita wai jaka. Kun san idan suna demonstrating a wata, idan suna maulidin su abin nan a Zaria, har karya ake sanyawa ɗan tofi, ɗan abin nan skirt, sai a rubuta mata Indo. Ai da jin Indo ka san tsokana ce. Eh, kar a fito fili, amma dai an rubuta Indo. Kaga wannan, ina za ku yi ku ce matar annabi za ku wulaƙanta har kuna siffanta ta da karya, wadda ita ce ahabbun nasu ilai? Sannan aka ce a'a ya Rasula, minar rijal, muna magana a cikin mazawa kafi ce abuha, babanta. To sai ku mutu wallahi, sai dai kare ya mutu da haushin kura. Intahal umur. Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah, kuma mu mun yarda da su, sun yarda da mu, insha Allah rabbul alamin. Ba za mu gushe ba muna ka jefa. Allah ta'ala ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Al mu'minun da su ake fa. To amma wai kai ka zo da ɗan imanin naka wanda Burtai kawai, Ayatollah Burtai ya muku haka haka, shikenan an gama. Eh, wai har ku kuna da bakin magana. Allah ta'ala ya shirya da su in masu shiryuwa ne, ka isa masahabbanka gare su. Allah ka nuna masu mu'ujizar sahabbanka. Malam, my grandparents are such. Okay, please, I need prayers. They are sick. Oh, my grandparents, is it parents or parent? Is it one or singular? Singular or plural? My grandparent is sick or are sick? Or two, ne? Okay, so singular na gani. Please, I need prayer for both of them. My grandmother's own leg is leg, and my grandfather own is something related to the brain. I wish them quick recovery. And may Allah subhanahu wa ta'ala give them a complete recovery from all the illness they are suffering from. Assalamu alaikum. Allah ya amsa mana ibadun. Malam, ina tambaya ne akan kuɗin zakka. Mutum zai iya ba da zakka a gina masallaci a wata ƙasar da ba su da ƙarfi?
Kuma musulman ba su da yawa, kuma su ma da buƙatar masallacin, kai kuma kana tare da su, kana ganin irin halin da suke ciki. Asali ba a gina masallaci da zakka. Ok. Kana ganin halin da suke ciki na buƙatar masallacin, shekara kusan 15 suna neman taimakon gina masallacin. Wani ɓangaren ne a ƙasar Liberia. Yawancinsu musulunta suka yi, amma akwai ƙoƙarin son yin ibada. Wannan a sha'anin zakka da masallaci malamai sun yi saɓani, amma magana mafi inganci shine ba a ɗauka kuɗin zakka a gina masallaci. Shi masallaci za ka ɗauki kuɗinka ne tun da kai kake son a gina ma gida. Don cewa Allah cewa annabi cewa man bana lillahi masjidan, bai ce man bana lillahi masjidan minaz zakati ba, don wannan kuɗin ba naka ba ne, na Allah ne fa, kai ɗan aike ne. To kuma sai ka je ka gina mai gida? Yanzu Allah an kawo ka ka bani kuɗi sai in ji kan tara kana fentin gidana, ce wallahi zakka aka ce in kawo ba gashi kuma ina ma fenti, ni na saka ka? A'a, baka san lalura ta ba ai, ko ba haka ba? An hana komai komai ka yi da zakkan nan sai dai ka kai masa. In ka kai masa in ya ga dama ya je ya zubar, ba abin da ya dame ka. Amma dai kai haƙƙinka ka kai saƙo, amana Allah ya baka. Ka fitar, yanzu da ka fitar da zakka kai lissafi, wannan da kai lissafi na zakkar ya fita hannunka, baka da iko a kansa, baka da ikon ka sarrafa shi, sai dai ka ba mutanen da aka ce ka ba. Ko da ka ce ka saya masu turame ko shaddodi ko kayan azumi, duka bai isa ba, ka ɓata zakkarka. Sai ka kai masu, idan matsalarsa turmi ce ya saya, in abinci ne ya saya. To su waɗannan mutanen Liberia da ke magana, akwai malamai da suke ganin cewa idan ya kasance ya zama masu lalura, kila ruwan sama ake yi, ba su da damar su yi sallar yanzu saboda ba kwano, to ana iya amfani da wani ɓangare na zakkar a sa masu don su samu wajen da za su dinga samun su yi sallah. Shi ma kuma ce sai an shawarce su. To ku talakawan da ke nan, ga zakka an fitar, haƙƙinku ne, amma na ga masallacinku kuma gashi yana buƙata, kun yarda a gina masallacin da shi? In suka ce a'a ba mu kuɗin mu, sai ki miƙa musu. In sun ce sun yarda shi kenan, ko kuma in ce ka ce ga kuɗi, amma na ga masallacinku na buƙatar gyara saboda kuna sallah da wahala, me zai hana cikin kuɗin ku iba ku gyara? In sun ga dama sun gyara fa ne, in ba su gyara ba ke kin gama naki. Amma in kina so ki masu gyara, don Allah sa kuɗin ki ki yi, za ki burge Allah. Amma wannan babu burgewa a ciki. A sa kuɗin zakka a gyara masallaci ba a burge Allah da shi. In kana neman burgewa shine ka sa kuɗinka ka yi bajinta, ka gina masu ko ka gyara masu. Fallahu a'ala wa alam. Sai tambaya ta kusa da ƙarshe ta ce, ya halatta wanda aka bawa zakka shi ma ya ɗauka a ciki? Wanda aka ba raba, wanda aka ba, o ya raba ne? Ok, because shi ma yana buƙata. In haka ne, nawa nawa ne zai ɗauka? To ai ban san nawa aka baki ba. Hakikanin gaskiya, shi wanda aka ba kuɗin zakka ya raba, haƙƙinsa na kan wanda ya ba da zakka, don sunansa sa'i. Kalman sa'i shine mai kai da kawo, ya ƙunshi masu tara zakkar, ya ƙunshi masu karɓowa, ya ƙunshi masu rabawa, ya ƙunshi masu rubutawa, ya ƙunshi masu gadi, duk suna cikin sa'i. Ai alladhina yas'auna li khidmati zakka, wanda suke kai da kawo don hidimar zakar. Don haka ya shiga cikin sa'i. Wajibi ne wanda duk zai bashi zakka shi a fara bashi nashi ya riƙe, sannan ya je a bashi ya kai. To a nan in ya taɓa yayi laifi. To amma inda ake samun matsala da yawa, sai ga an aika direba ya kai zakka, shi ba a bashi ba. An aika mai gadi ya kai zakka, ba a bashi ba. An aika yaron gida ya zai kai zakka, ba za a bashi ba. Kaga wannan bai dace ba. Su suka fi cancanta a farko, domin a zakka sa'i ake fara ba, sai idan talaucinsa bai kai na mutane ba sai a fara ba su, shi a ce ya jira sai wani ya zo. Amma idan har Ya kasance yana da buƙata, lalle a fara bashi. To a irin wannan case ɗin, tun da ba a baka ba, yanzu kuma an ce ka raba, sai ka duba waɗanda aka ce aka ba, shin da kai da su wa fi talauci? Idan ka fi su talauci, to shikenan sai ka iba gwargwadon abin da ka cewa ka ɗan ɗara su, wannan ba laifi. Idan talaucin ku ɗaya, to sai ka iba gwargwadon yadda za ka ba kowa, kai ma ka ba kanka. In 10,000 10,000 ne, kai ma ka ba kanka 10,000. Idan kuma ka fi su wadata, ka ba su 10,000, ka kai ɗauki 5,000. Wannan shine adalci a shari'a. Don zakka ana farawa da wanda ya fi kowa buƙata, mabukaci aka ce shine alfaƙir. Alfaƙir shine mutumin da bai da abin da zai ci yau, sai ya ji ya nema. Allah ya sa mu dace. Sannan sai ta ce na ƙarshe, daga naira nawa ne in mutum na da shi zai fara fidda zakka? To wannan dai nisabi ya kasa samuwa. Nisabin zakka kusan miliyan 2 ne a yanzu. Ranar an kawo shi 2,222,000 da wani abu. To amma ku yi googling mana, tunda ku ne 'yan Google. Ku tambayi shak Google ku gani nawa ne zakka. Allah ya samu dace. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اجعلنا من المرحومين، وجعلنا من المغفورين، وجعلنا من أتقائك من النار يا رب العالمين. اللهم وفقنا ليلة القدر، اللهم وفقنا ليلة القدر، اللهم وفقنا ليلة القدر، وتقبل منا قيامنا وصيامنا ودعاءنا وسائر أعمالنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا رمضان خير رمضان لنا يا رب العالمين. اللهم أرنا رمضان مرات عديدة، أما اللهم أعده علينا مرات عديدة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.